بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
قال القاضي وفقه الله.
Alƙadi ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi.
جود ثابت رحمه الله هذا الحديث.
Ya ce Imamu Sabit al-Bunani ya kyautata wannan hadisi, Allah ya jin kai gare shi.
عن أنس.
Wanda ya rawaito daga Anas dan Maliku.
ما شاء.
Abinda Allah ya so ya kyautata.
ولم يأت أحد عنه بأصوب من هذا.
Babu wani daga cikin marawaita da ya zo da mafi katari daga abin da Sabitu ya zo da shi.
وقد خلط فيه غيره.
Wani Sabitu kuwa ya cuɗanya cikinsa.
عن أنس.
Da ya rawaito daga Anas dan Maliku.
تخليطا كثيرا.
Ya yi cuɗanya mai yawa.
لا سيما من رواية شريك بن أبي نمر.
Ballantana ma daga ruwayan nan ta Shariku ɗan Abi Namirin.
وقد ذكر في أوله مجيء الملك.
Hakika ya ambata a farkon hadisin mala'ika ya zo lahu gare shi.
وشق بطنه.
Ya kuma buɗe cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وغسله بماء زمزم.
Da wanke shi da ruwan nan na Zamzam.
وهذا إنما كان هو صبي.
Imam Alƙali ya ce kaga wannan. Ai ya kasance a lokacin annabi yana mai yan shekaru ne.
وقبل الوحي.
Kuma ya kasance gabanin wahayi.
وقد قال شريك في حديثه.
Hakika Shariku ya faɗa a cikin hadisi na sa.
وذلك قبل أن يوحى إليه.
Ya ce wannan nan ka gabanin ayi wahayi zuwa ga annabi ne.
وذكر قصة الإسراء.
Kuma ya ambaci kisan ta Isra'i.
ولا خلاف أنه كانت بعد الوحي.
Ka babu sabanin cewa hakan ya kasance ba da wahayi, bayan wahayi ne.
وقد قال غير واحد.
Wannan ɗaya ba ɗaya ba daga malamai ya faɗa.
إنها كانت قبل الهجرة بسنة.
Cewa wannan abu ya faru gabanin a hijira da shekara guda.
وقيل قبل هذا.
Wasu malaman suka ce gabanin wannan.
وقد روى ثابت عن أنس.
Sabitu Bunani ya rawaito daga Anas dan Maliku.
من رواية حماد.
Daga ruwayan nan ta Hammadu dan Salamata.
أيضا.
Har ila yau.
مجيء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يلعب مع الغلمان.
Ya rawaito zuwan mala'ika Jibrilu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin manzon Allah suna tare da wato sa'anninsa.
عند زعره.
A wajen mai shayar da shi.
وشقه قلبه.
Da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka buɗe zuciya ta sa.
تلك القصة
Ya ambaci ta wannan kissa makaɗaiciya.
من حديث الإسراء.
Ya rabe ta daga hadisin Isra'i.
كما رواه الناس.
Irin yadda mutane suka rawaito.
وجود في القصتين.
To sai Sabitu ya tabbata ya zama ya kyautata cikin wayannan kisoshi guda biyu.
وفي أن الإسراء إلى بيت المقدس.
Kuma har ila yau cewa ma Isra'in da aka yi zuwa Baitul Maqdisi.
وإلى سدرة المنتهى.
Da ya zuwa magariyar tikewa a sama.
كان قصة واحدة.
Ta kasance kissa ɗaya ce.
وأنه وصل إلى البيت المقدس.
Sannan kuma cewa shi ya sadu zuwa Baitul Maqdisi.
ثم أرج من هناك.
Sannan sai aka yi miraji da shi daga can.
فأزاح كل إشكال.
Sai ya gusa da dukkan wani rikici wanda waninsa ya wahimtar da shi.
وقد روى يونس.
Yunusa ya rawaito.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab bardan hadisi.
عن أنس.
Daga Anas dan Maliku.
قال.
Ya faɗa ya ce.
كان أبو ذر يحدث.
Zuwa Abu Zar Gifari ya kasance yana zantarwa.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
فرج سقف بيتي.
An buɗi rufin gidana.
فنزل جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya sauka.
وفرج صدري.
Sai ya buɗi ƙirjina.
ثم غسله من ماء زمزم.
Sannan sai ya wanke shi daga ruwan nan na Zamzam.
ثم جاء بقص.
Sannan sai ya zo da tasa ta dinari.
ممتلئ حكمة.
A cikawa da hikima.
إيمانا.
Da kuma imani.
فأفرغها في صدري.
Sai ya kwaranya ta a cikin ƙirjina.
ثم أطبقه.
Sannan sai ya rufe ƙirjin.
ثم أخذ بيدي.
Sannan sai ya riko da hannuna.
فأرج بنا إلى السماء.
Sai ya hau da mu zuwa sama.
وذكر القصة.
Ya ambaci wannan kissa.
وروى قتادة.
Qatadatu dan da Amatu ya rawaito wannan hadisi da misalinsa.
عن أنس.
Daga Anas dan Maliku.
عن مالك بن ساسة.
Shi kuma ya rawaito daga Maliku dan Sa'ata.
وفيها تقديم وتأخير.
A cikinsa akwai kwan gaba kwan baya.
وزيادة ونقص.
Akwai ƙari a wani gurin, akwai rage a wani gurin.
وخلاف في
Har ma da saɓani a cikin jerata annabawa a sama.
وحديث ثابت.
To kaga hadisin Sabitu wanda ya rawaito daga Anas shi ne fi tabbatuwa, shi ne fi.
عن أنس. أتقن.
Mafi kyawu.
وقد وقعت في حديث الإسراء زيادات.
An samu ƙare-ƙare a cikin hadisin nan na Isra'i.
نذكر منها نكتا.
Imam Alƙali ce za mu ambaci su fa'ida cikin ta Mai ba da fa'ida.
مفيدة. في غرضنا.
A cikin wato buƙatan mu.
منها في حديث ابن شهاب.
Daga cikin wannan ƙarin a cikin hadisin Ibn Shihabin.
وفيه قول كل نبي له مرحبا بالنبي الصالح.
A cikinsa akwai faɗin kowane annabi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maraba da annabi na gari.
والأخ الصالح.
Kuma ɗan uwa na gari.
إلا آدم وإبراهيم.
Sai Annabi Adamu da annabi Ibrahima.
قال له.
Su wannan sai suka ce da manzon Allah maraba da annabi na gari kuma ɗa na gari.
والابن الصالح. وفيه من طريق ابن عباس.
Ya zo a cikinsa daga tafarkin nan na Abdullahi bin Abbasin.
ثم أرج بي.
Sannan aka hau da ni.
حتى ظهرت بمستوى.
Har sai da na bayyana a wani madaidaita.
أسمع فيه صريف الأقلام.
Ina jin motsin alƙalma cikinsa.
وعن أنس.
An kabo daga Anas ɗan Maliku.
ثم انطلق بي.
Sannan aka tafi da ni.
حتى أتيت سدرة المنتهى.
Har sai da na zo magariyar tikewa.
فغشيها ألوان.
To sai ga wasu launinnuka sun lulluɓe ta.
لا أدري ما هي.
Ban san menene ya lulluɓe ta ba.
قال.
Ƙala sai manzon Allah ya ce.
ثم أدخلت الجنة.
Sannan aka shigar da ni aljanna.
وفي حديث مالك بن صعصعة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Maliku ɗan Sa'sa'ata.
فلما جاوزته يعني موسى.
Yayin da na Yayin da na ƙetare shi, yana nufin Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya fashe da kuka.
ونودي.
Sai aka kira shi.
ما يبكيك؟
Me yasa ka kuka?
قال رب هذا
Sai ce ya Ubangiji, wannan wani babban mutum ne
بعثته بعدي.
Wanda ka aiko shi badi a bayana.
يدخل من أمته الجنة.
Wanda a cikin al'ummarsa za su shiga aljanna.
أكثر مما يدخل من أمتي.
Fiye da yadda wato al'ummata za su shiga.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata, Allah ya kara yadda gare shi.
وقد رأيتني في جماعة من الأنبياء.
Yace hakika na ga kaina a cikin jama'a daga annabawa.
فحانت الصلاة.
A lokacin sallah ta yanzunta.
فأممتهم.
Sai na limance sun ji annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال قائل.
To sai mai faɗa ya ce, Ya Rasulallahi.
يا محمد. هذا مالك خازن النار.
Wannan Maliku ne wanda yake tsare a wuta.
سلم عليه.
Yi masa sallama.
فالتفت.
Manzo Allah ya ce sai na waiwaya zan sallama gare shi.
فبدأني بالسلام.
Sai ku shi mala'ikan Maliku ya gaggawa ya riga ni zuwa sallama.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata.
ثم سار حتى أتى بيت المقدس.
Sannan ya tafi har sai da ya zo Baitul Maqdisi.
ونزل.
Sai ya sauka.
وربط فرسه.
Sai ya daure doki na sa.
إلى صخرة.
Zuwa wani fan dutse.
فصلى مع الملائكة.
Ya sallah tare da mala'iku.
فلما قضيت الصلاة قالوا يا جبريل.
Yayin da aka yi da sallah sai suka ce, Ya mala'ika Jibrilu.
من هذا معك؟
Wannan wane ne tare da kai?
قال هذا محمد رسول الله.
Sai ce wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
خاتم النبيين.
Cikamakin annabawa.
قالوا.
Sai suka ce, Ha an aiko zuwa gare shi?
وقد أرسل إليه؟ قال نعم.
Sai ce ƙwarai an aiko zuwa gare shi.
قالوا.
Sai suka ce,
حياه الله من أخ وخليفة.
Alherin Allah ya isan masa, ɗan uwa ne kuma wato halifan Allah a ban ƙasa.
ونعم الأخ.
Madallan ɗan uwa.
ونعم الخليفة.
Kuma madallan halifa.
ثم لقوا أرواح الأنبياء.
Sannan suka haɗu da rawukan nan na mu'min annabawa.
فأثنوا على ربهم.
Suka yi yabo ga ubangijinsu.
وذكر كلام كل واحد منهم.
Ya ambaci zancen kowane ɗaya daga cikinsu.
وهم إبراهيم.
Su ne annabi Ibrahimu.
وموسى.
Da annabi Musa da annabi Isa.
وداود.
Da annabi Dawuda da annabi Sulaimanu.
ثم ذكر كلام النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
Sannan ya ambaci zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faƙala ya faɗa ya ce,
وأن محمدا صلى الله عليه وسلم أصلى على ربي عز وجل.
Kuma haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yabo ga ubangijinsa madaukakin sarki.
وقال كلكم أثنى على ربه.
Manzon Allah ya ce to kowanne a cikin ku kun yi yabo ga ubangijinku.
وأنا أثني على
Ni ma zan yi yabo gare shi.
الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya aiko na rahama ne ga talikai.
وكافة للناس بشيرا ونذيرا.
Sannan ya aiko ni gaba ɗayan mutane ina wato ina mai halin mai bishara kuma mai gargaɗi.
وأنزل علي الفرقان.
Sannan Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani gare ni.
فيه تبيان لكل شيء.
A cikinsa akwai bayanin komai. Wato tun daga bayanin da manzo Allah ya fara na cewa alhamdulillah allazi arsala li rahmatan lil alamin, to tun a nan kuma jawabin sa ya shafe jawabin annaba duka, saboda ai su ma alamina ne, su kansu annaba alamina ne. To shi manzo Allah shi rahama ne ga alamina, a shi kaga rahama ne gare su kenan baki ɗaya.
وجعل أمتي خير أمة.
Ubangiji ya sanya al'umma ta su ne fiyayyen al'umma.
وجعل أمتي أمة وسطا.
Ya sanya al'umma ta al'umma ne adalai.
وجعل أمتي هم الأولون.
Ya sanya al'umma ta su ne na farko.
وهم الآخرون.
Eh, su ne na farkon shiga aljanna, sannan kuma su ne na ƙarshe a zuwa.
وشرح لي صدري.
Ubangiji ya buɗi gajina.
ووضع عني وزري.
Ya sarayar da nauyi na gare ni.
ورفع لي ذكري.
Ya kuma ɗauka ambatona.
وجعلني فاتحا.
Ya sanya ni mai buɗewa kuma mai rufewa.
فقال إبراهيم.
Sai Annabi Ibrahim ya ce,
بهذا فضلكم محمد.
Da wannan ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi ku.
ثم ذكر أنه أرج به إلى
Sannan ya ambaci cewa an hau da shi zuwa saman duniya.
ومن سماء إلى سماء.
Kuma daga wannan sama zuwa wannan sama.
نحو ما تقدم.
Katarnin abin da ya gabata.
وفي حديث ابن مسعود.
Ya bu a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'udin.
وانتهي بي إلى سدرة المنتهى.
Aka tike da ni zuwa magariyar tikewa.
وهي في السماء السادسة.
Ita kuma tana sama ta shida.
إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض.
Abin da ake hawa da shi daga ƙasa zuwa gare ta yake tikewa.
ويقبض منها.
Sai a karɓa abin karɓa daga cikinta.
وإليها ينتهي ما يهبط من فوقها.
Abin da yake faɗowa sarayowa daga samanta shi ma zuwa gare ta yake tikewa.
ويقبض منها.
Sai a karɓa daga gare ta.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Izu ya gashe sidrata ma ya gashi.
قال فراش من ذهب.
Ya ce wasu tsuntsaye ne na dinari.
وفي رواية أبي هريرة.
Ya bu a cikin ruwayan nan ta Abi Hurairata.
من طريق ربيع بن أنس.
Daga tabarkin nan na Rabi'u dan Anasi.
فقيل لي.
Sai aka ce da ni.
هذه السدرة المنتهى.
Wannan ita ce magaryar tikewa.
ينتهي إليها كل أحد من أمتك.
Kowane ɗaya daga cikin al'ummarka yana tikewa zuwa gare ta.
فلا على سبيلك.
Wanda ya shuɗe akan tabarkinka.
وهي السدرة المنتهى.
Ita ce magaryar tikewa.
يخرج من أصلها أنهار من ماء
Ƙoramu ne suke fitowa daga ƙarƙashin min daga asalinta na daga ruwa.
غير آسن.
Ba wanda yake mai jirkita ba.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Da wasu ƙoramai na daga nono wanda wato ɗanɗanansa bai jirkita ba.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Da ƙoramai na giya wanda suke da masu daɗi ga masu sha.
وأنهار من عسل مصفى.
Da kuma wato ƙoramai na zuma wadda take musaffa tatacciya.
وهي شجرة.
To bishiya ce.
يسير الراكب في ظلها 70 عاما.
Wadda za a ga mahayi yana tafiya a cikin inuwa ta sai ya shekara 70.
وأن ورقة منها مزلة الخلق.
Ganye ɗaya daga cikinta za ta iya wa halitta gaba ɗaya inuwa.
وغشيها نور.
Sai ga wani haske ya lulluɓe ta.
وغشيتها الملائكة.
Mala'iku sun lulluɓe ta.
قال.
Ƙala ya ce, wannan shine faɗin nan nasa da ya ce,
وهو قوله. إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Iz ya gashe sidrata ma ya gashi.
وقال تبارك وتعالى له.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa lahu gare shi.
سل.
Sal, tambayi abin da kake so.
وقال إنك اتخذت إبراهيم خليلا.
Ya ce ka riƙi Annabi Ibrahim badaɗi.
وآتيته ملكا عظيما.
Sannan ka ba shi mulki wanda yake mai girma.
وكلمت موسى تكليما.
Sannan ka yi zance da Annabi Musa zance.
وآتيت داود ملكا عظيما.
Sannan ka ba wa Annabi Dawuda mulki mai girma.
وألنت له الحديد.
Ka kuma tawasa bakin ƙarfe gare shi.
وسخرت له الجبال.
Sannan ka hore masa aljibala duwar watsu.
وآتيت سليمان ملكا عظيما.
Sannan ka ba Annabi Sulaimanu mulki wanda yake mai girma.
وسخرت له الجن والإنس.
Sannan ka hore masa aljanu wal insa da mutane.
والشياطين.
Har ma da shaidanu.
والضياها.
Da kuma iskoki.
وآتيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Sannan ka ba shi mulkin da ba zai yi a ba wani badi bayan sa.
وعلمت عيسى التوراة والإنجيل.
Sannan ka sanar da Annabi Isa a Taura da Injila.
وجعلته يبرئ الأكمه
Ka sanya shi.
Yana warkar da makaho da kuta wal abrasa da kutare.
وأعذته وأمه من الشيطان الرجيم.
Sannan ka tsare shi da mahaifiyarsa daga shaidan abin jefewa.
ولم يكن له عليهما سبيل.
Bai kasance yana da tafarki zuwa gare su ba.
فقال له ربه
To sai Allah ta'ala ya faɗa gare shi.
قد اتخذتك خليلا وحبيبا.
Yace ya Rasulullahi, na riƙe ka ba daɗi kuma masoyi.
وهو مكتوب في التوراة.
Wannan a rubuce ke a cikin Attaura.
محمد حبيب
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masoyin Ubangiji ne.
وأرسلتك إلى الناس كافة.
Na aiko kai zuwa mutane baki ɗaya.
وجعلت أمتك هم الأولون.
Na sanya al'ummarka su ne na farko kuma su ne na ƙarshe.
وجعلت أمتك
Sannan na sanya al'ummarka Huduba ba za ta halatta gare su ba.
خطبة. حتى يشهدوا أنك
Har sai sun yi shaida cewa kai bawana ne kuma manzona ne.
وجعلتك أول النبيين خلقا.
Allah ya ce na sanya haka ya Rasulullahi, kai ne farkon halitta a cikin annabawa.
وآخرهم
Kuma kai ne na ƙarshe a aikowa.
وآتيتك سبعا من المثاني.
Sannan na baka bakwai abin biyantawa.
ولم أعطها نبيا قبلك.
Ban ba wani annabi ba gabaninka.
وآتيتك خواتيم سورة البقرة.
Sannan na baka cikamakin wato Suratul Baqarati.
من كنز تحت عرشي.
Wanda ita amanar rasuli wani taska ce ƙarƙashin al'arshi na.
لم أعطها نبيا
Ban ba da ita ga wani annabi ba gabaninka.
وجعلتك فاتحا.
Sannan na sanya ka kai ne mai buɗe aljanna kuma kai ne cikamakin annabawa.
وفي رواية الأخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
قال فأعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة.
Ya ce Sai aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku.
أعطي الصلوات الخمسة.
An ba shi salloli guda biyar.
وأعطي خواتم سورة البقرة.
Sannan an ba shi amanar rasul zuwa ƙarshe.
وغفر لمن لا يشرك بالله شيئا من أمته المقحمات.
An gafarta wanda bai tarayya ga Allah ba, wato bai zama ya yi shirka ba, an gafarta masa duk manyan zunuban da ya yi.
وقال ما كذب الفؤاد ما رأى.
Waƙala ya ce Ma ka zaba fu'adu ma ra'i.
الآيتين.
Karanta ayoyi guda biyu.
رأى جبريل في صورته.
Ya ga mala'ika Jibril a cikin sura ta sa.
له 600 جناح.
Yana da fuka-fukai guda 600.
وفي حديث شريك
Ya zo a cikin hadisin nan na Shariku ɗan Abi Namirin
أنه رأى موسى في السابعة.
cewa ya ga annabi Musa a sama ta bakwai.
قال بتفضيل كلام الله.
Ƙala ya ce An ɗaukaka shi ne saboda fifikon zancen Allah da ya samu.
قال ثم أولي به فوق ذلك بما لا يعلمه
Ƙala ya ce sannan ka hau da annabi sallallahu alaihi wasallama burbushin wannananka da abin da ba wanda ya san wannan sai Allah.
فقال موسى له
Sai annabi Musa ya faɗa lahu gare shi Ni ban yi zaton za a ɗaukaka wani a kaina ba.
لم أظن أن يرفع علي أحد. وقد روي عن أنس
Hakika an rawaito daga Anas dan Maliku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da annabawa a Baitul Maqdisi.
وسلم صلى بالأنبياء وعن أنس
An karbo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
قال قال رسول الله صلى الله عليه
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tsakanin ni ina zaune a wata rana sai mala'ika Jibril alaihi salam ya shigo.
بينا أنا قائد إذ دخل جبريل ووكد بين كتفي.
Sai zunguri tsakanin na girmamawa tsakanin kafaɗuna.
وقمت إلى شجرة فيها مثل وكري الطائر.
Sai na tashi zuwa wata bishiya. A cikin wannan bishiya ɗin akwai misalin sheƙa guda biyu ta tsuntsaye.
وقعد في واحدة.
Sai ya zauna a cikin sheƙa guda ɗaya.
وقعدت في الأخرى.
Nema sai na zauna akan ɗayar.
فنمت.
Sai na ga wannan sheƙa tana taufuwa tana yin sama.
حتى سجت
Har sai da ta rufe a hafiƙai sararin sama.
ولو شئت
Annabi ya ce da na so a lokacin wallahi da na shafi sama da hannuna.
لمسست السماء. وأنا أقلب طرفي.
Ina jujjuya idanuna.
ونظرت جبريل كأنه هلس.
Sai na ga Na kalli mala'ika Jibril sai na gan shi kamar shimfiɗa ce da aka naɗe ta.
لا فتعرفت فضل علمه بالله علي.
Sai na san hakika ya san Allah.
نعم، وفتح لي باب السماء.
Aka buɗe mun ƙofar sama.
ورأيت النور الأعظم.
Sai na ga annur al'azama, haske mafi girma.
ولد دوني الحجاب.
Sai aka wato shigar da ni cikin hijabi.
وفواجه الدر والياقوت.
Ƙofofin hijabin nan lulu anya ne da yaƙutu.
ثم أوى الله إلي ما شاء أن يوحي.
Sannan Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa gare ni abin.
Da ya so yi wahayi.
وذكر البزار عن علي بن أبي طالب
Imam al-Bazzari ya rawaito daga Ali dan Abi Talibin, Allah ya kare yadda gare shi.
لما أراد الله تعالى
Yayin da Allah ta'ala ya nufi isanar da manzansa sallallahu alaihi wasallam kiran sallah, to sai mala'ika Jibril ya zo masa bi dabbatin, da dabba.
جاءه جبريل يقال لها البراق.
Ana cewa da dabban nan Buraka.
فذهب يركبها.
Sai manzo Allah ya tafi zai hauta.
فاستصعبت عليه.
Sai ta yi toma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال لها جبريل:
Sai mala'ika Jibril ya ce da ita: Usku, ki nutsu.
اسكني. فوالله عبد
Na rantse da Allah, babu wani bawa da ya taba hawanki mai girma wajen Allah fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
أكرم على الله من وسلم. فركبها.
Sai ko ya hauta.
حتى أتى بها إلى الحجاب
Har sai da ya zo da ita zuwa hijabin nan da yake bin Ubangiji madaukakin sarki.
وبينا هو كذلك إذ خرج ملك من الحجاب.
Tsakanin yana haka, sai ga wani mala'ika daga hijabi ya fito.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا جبريل، من هذا؟
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: ya mala'ika Jibril, wannan wane ne?
قال:
Sai mala'ika Jibril ya ce:
والذي بعثك بالحق
Na rantse da wanda ya yi kuka gaskiya, shine Allahu.
إني لأقرب الخلق مكانا
Ni ne mafi kusancin daraja a wajen Allah a cikin mala'iku, amma kaga wannan mala'ikan,
وإن هذا الملك ما رأيته منذ خلقت قبل ساعتي
ni ma ni ma ban taɓa ganin sa ba sai yanzu tun da aka halicce ni.
فقال الملك: الله أكبر.
Sai mala'ikan ya ce: Allahu akbar, Allahu akbar.
وقيل له من وراء الحجاب:
Sai aka faɗa ga manzon Allah daga bayan hijabi: Bawana ya yi gaskiya.
صدق عبدي. أنا أكبر.
Ana akbaru, ana akbaru, ni ne mai girma, ni ne mai girma.
ثم قال الملك:
Eh, nan an yi wa manzo Allah haka saboda ya zamanto ya sami wato mu'jiza Annabi Musa. Annabi Musa ya ji zancen Allah, to shi ma manzo Allah ya ji zancen Allah.
ثم قال الملك: أشهد أن لا إله إلا
Sannan sai wannan mala'ikan ya ce: Ashhadu an la ilaha illallah.
وقيل له من
Sai aka faɗa gare shi daga bayan hijabi: Bawana ya yi gaskiya.
صدق عبدي. أنا الله لا إله إلا أنا.
Ana Allahu la ilaha illa ana.
وذكر مثل هذا
Ya ambaci misalin wannan a cikin wanjin kiran sallah.
إلا أنه لم
Sai dai cewa shi bai ambaci jawabi ba a faɗin nan nasa.
حي على الصلاة.
Hayya ala salati, hayya ala falahi.
وقال ثم أخذ الملك بيد محمد صلى الله عليه وسلم فقدمه.
Wa qala, sai ya ce: Sai manzon mala'ikan nan ya riko da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gabatar da shi.
وأما أهل السماء فيهم آدم
Sai ya limanci mutanen sama, a cikinsu akwai Annabi Adamu da Annabi Nuhu alaihi salamu.
قال أبو جعفر: محمد بن علي بن
Abu Jafarin ya faɗa: Shine Muhammad bin Ali ibn al-Husaini, Muhammad al-Baqir kenan, wanda ya rawaito wannan hadisi.
راوي أكمل الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم الشرف
Ubangiji madaukakin sarki ya cika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaukaka a ahalin sammai da ƙasai.
على آل السماوات قال القاضي
Alƙadi wa faqawallahu ya faɗa:
ما في هذا الحديث
Abin da ke cikin wannan hadisi ne daga ambaton hijabi,
فهو في حق المخلوق.
To mu sani fa, to nan zai tanzihi. Eh, kada duk abubuwan da ake faɗa a dinga jingina su zuwa ga Allah kai tsaye. To Alƙali Iyad zai tanzihi, tunda a can hadisin da makaranta an ce sai ga wani mala'ika wanda wato ya fito daga wani hijabi, hijabin allazi lirrahmana, wato hijabin da yake bin Allah. Kada mai ɗauka, mai ji ya ɗauka to abin ala zahirihi ne, cewa daga Allah, daga hijabin sai Allah. To shine ma alƙali zai yi bayani, sai ce ma fi hadal hadisi min dhikri hijabi fa huwa fi haqqil makhluqi. Wannan haƙƙin abin halitta ne, ma'ana kamar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi mala'ikan da ya fito, to su ake magana kai, amma ba Allah ba.
لا في حق الخالق.
Ba wai a haƙƙin Allah ba.
وهم المعجوبون.
Domin dai su ababen halitta su ake shamakancewa.
والباري جل اسمه
Amma Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka, wanda tsarkake ne amsa abin da zai sha makance shi.
أما يعجبه إذ الهجب
Domin su shi hijabi
إنما تحيط بمقدر محسوس.
yana Yana ana kaddara shi, ana kewaye, ina kewayewa ne da abin da yake abin kaddarawa ko abin da za a iya tabawa da hannu.
ولكن حجبه
Sai dai sha makancewarsa a bisa maganan halitta ta sa da ganinsu na zuci da riska ta su da abin da ya so da yadda ya so da kuma duk lokacin da ya so.
وقوله تعالى
Kama faɗin Allah ta'ala da ya ce:
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun.
وقوله في هذا الحديث الحجاب.
Kaga da ya faɗi hijabi a cikin wannan hadisi
وإذ خرج ملك من الحجاب.
Da kuma cewa mala'ika ya fito daga hijabi.
يجب أن يقال
Ya zama wajibi a faɗa a ce wannan hijabi ne
حجب به من وراءه
wanda aka sha makance wanda yake bayansa daga cikin mala'iku a bisa su yi tsinkaye a bisa abin da ba shi ba na daga sarauta ta Ubangiji da girma na sa da al'ajibansa masarauta ta sa da kuma tsarin mulki na sa.
عن الاطلاع من سلطان وعجائب ملكوته وجبروته ويدل عليه من الحديث قول جبريل عن الملك الذي خرج من ورائه.
Yana shiryewa wato a cikin wannan hadisi faɗin mala'ika Jibrilu game da wannan mala'ikan da ya fito daga bayansa.
إن هذا الملك
Ya ce wallahi wannan mala'ika
ما رأيته منذ خلقت
ni ma ban taɓa ganin sa tun da aka halicce ni sai yanzu.
قبل ساعة هذه. ودل على أن هذا الحجاب
To wannan sai shirya cewa wannan hijabi bai keɓanta da zatin Allah ba.
لم يكتس بالذات ويدل عليه قول كعب
Sannan kuma faɗin Kabu yana shiryawa zuwa gare shi
في تفسير سدرة المنتهى
da yake fassara Sidratul Muntaha, magare cikewa, sai ya ce
قال إليها ينتهي علم الملائكة
ya ce ilimin mala'iku yana cikewa zuwa gare ta,
وعندها يجدون أمر الله
kuma a nan suke samun umarnin Allah,
لا يجاوزها علمهم.
Ilimin su baya ƙetare su.
وأما قوله الذي يلي الرحمن
Amma faɗinsa da ce allazi yalir rahmana, to sai a ɗauke shi a sa hazafin nan a shafe mudafi abin da aka raba zuwa gare shi.
ويهمل على المضاف أي يلي عرش الرحمن.
Ai abin da ake nufi allazi yali arshar rahmani yana wanda yake bin al'arshin Ubangiji.
Na'am. أو أمرا ما آياته
Ko kuma wani lamari ma wato na daga girman ayoyin Ubangiji
أو مبادئ حقائق
ko mafaran haƙiƙanin ma'arifi sanin Ubangiji na daga abin da shi ne fi sani da shi, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa a wata ayar, ya ce wasu alal ƙaryata, ai ma'ana ku ta tambayi ahalin alƙarya.
مما هو أعلم كما قال واسأل أي أهلها. وقوله وقيل من وراء الحجاب
Kaga faɗinsa da ya ce sai aka faɗa daga bayan hijabi aka ce bawana ya yi gaskiya, Ana akbaru.
صدق عبدي أنا أكبر. وظاهره أنه سمع في هذا الموطن كلام الله تعالى
Kaga zahirin wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji zancen Allah ta'ala a wannan bigire, sai dai ya ji ne daga bayan hijabi, irin yadda dama Allah ta'ala ya faɗa ya ce:
ولكن من وراء كما قال الله وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Wa ma kana li bashari nan yukallimuhu Allah illa wahya aw min wara'i hijab.
أي وهو لا
Ai ma'ana shi ba zai ga Allah ba, ya sha makance ganinsa a bisa ganin Allah.
حجب بصره فإن صح القول بأن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه
Imam Alƙali ya ce to idan zance ya inganta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa madaukakin sarki,
عز وجل ويحتمل أنه في غير هذا
to zai yiwu ba wannan bigiran ba ne, bayan wannan ne ko kuma gabanin wannan ne an ɗaukake hijabi daga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da ya ga Allah.
بعد هذا أو قبله رفع الحجاب عن حتى والله أعلم.
Allah ne masani.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
ثم اختلف السلف
Sannan marigaya suka ƙara wa juna sani da malamai.
هل كان إسراؤه بروحه
Shin Isra'in da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ruhinsa ne ko da jikinsa ne?
أو جسده على ثلاث مقالات.
Hafsazantuka guda uku.
وذهبت طائفة إلى أنه إسراء بالروح
Wasu malaman sun tafi cewa Isra'in da aka yi da manzon Allah da ruhi ne kawai,
وأنه رؤيا منام
cewa abin da manzon Allah ya gani wato gani ne na mafarki, tare da cewa duk malamai sun haɗu
مع اتفاقهم أن رؤيا الأنبياء حق
cewa mafarkin annabawa gaskiya ne kuma wahayi ne.
ووحي وإلى هذا ذهب معاوية.
Zuwa wannan ne Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan ya tafi.
وحكي عن الحسن.
An hakaito daga Sayyidina Hassan al-Basri.
والمشهور عنه خلافه.
To amma zance mashhuri sabanin wannan ne.
وإليه أشار محمد بن إسحاق.
Zuwa Zuwa wannan ne Muhammad dan Ishaq sahibul Magazi ya nuni.
وحجتهم قوله تعالى.
Hujjarsa a nan shine faɗin Allah ta'ala.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس.
Wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi.
وما حكوا عن عائشة رضي الله عنها.
Da abin da suka hakaito daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
ما فقدت جسد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Nana Aisha tace ban rashi jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
وقوله.
Da faɗin nan nasa.
بينا أنا
Tsakanin ni ina mai rantsawa.
وقول
Da faɗin Anas dan Maliku.
وهو نائم.
Yace a lokacin manzon Allah yana mai rantsawa a masallaci mai alfarma.
وذكر القصة.
Ya ambaci wannan kissa.
ثم قال في
Sannan sai ya faɗa a ƙarshen ta.
فاستيقظت.
Sai ko na farka.
وأنا في المسجد الحرام.
Ina masallaci mai alfarma.
وذهب معظم السلف.
Marigaya manya suka tafi.
والمسلمين.
Da kunzumin musulmai.
إلى أنه إسراء.
Zuwa cewa Isra'il da aka yi da manzon Allah da jiki ne.
وفي اليقظة.
Kuma a watsake yake.
وهذا هو الحق.
Imam Alƙali ce wannan shine gaskiya.
وهو قول ابن
Shine faɗin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وجابر.
Da Jabiru dan Abdullahi sahabi dan sahabi.
وأنس.
Da Anas dan Maliku dan cikin gida.
وحذيفة.
Da Huzaifatu Yamani abokin sirrin Annabi.
وعمر.
Da Sayyidina Umar dan Haddabi.
وأبي
Da Sayyidina Abu Hurairata.
ومالك.
Da Maliku dan Sa'sa'ata.
وأبي حبة.
Da Abi Habbat al-Badariyu.
وابن
Da Abdullahi dan Mas'udin. Da Dhahaku dan Qaisu.
والضحاك. وسعيد بن جبير.
Da Sa'idu dan Jubairin.
وقتادة.
Da Qatadatu dan Da'amata.
وابن
Da Sa'idu dan Musayyibi.
وابن شهاب.
Da Imam Zuhriyu.
وابن زيد.
Da Ibn Zaidin.
والحسن.
Da Hasan al-Basri.
وإبراهيم.
Da Ibrahim an-Nakhai.
ومسروق.
Da Masruq al-Ajda'i.
ومجاهد.
Da Mujahid dan Jabaru.
وعكرمة.
Da Ikrima Maula ibn Abbasin.
وابن جريج.
Da Ibn Jurayjin.
وهو دليل قول عائشة.
Wannan shine dalilin faɗin Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
وهو قول الطبري.
Kuma shine dai faɗin Imam Dabari.
وابن حنبل.
Da faɗin Ahmad dan Hanbali.
وجماعة
Da jama'a masu yawa daga cikin musulmai.
وهو قول
Wannan shine faɗin mafi yawan malamai na baya daga cikin faƙihai da malaman hadisi da malaman tauhidi da malaman tafsiri.
وقالت طائفة.
To wasu jama'a kuma suka ce
كان الإسراء بالجسد.
Shi Isra'il da aka yi da manzo Allah wannan da jiki ne A watsake.
يقظة. من مسجد الحرام.
Daga masallaci mai alfarma.
إلى بيت المقدس.
Zuwa Baitul Maqdisi.
وإلى السماء.
Kuma zuwa sama kuma bin ruhi, da ruhin manzon Allah aka yi.
واحتجوا
Sai suka kafa hujja da faɗin Allah ta'ala.
سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu.
وجعل إلى المسجد
Sai sanya wato masallaci al-aqsa mafi nisa shine gaya ta Isra'i.
غاية الذي وقع التعجب.
Wannan da al'ajabi ya auku fi a cikin sa Da girman nan na kudura ta Allah.
بعظيم القدرة. والتمدح.
Da yabo.
بتشريف
Da ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi.
وإظهار الكرامة.
Da bayyana da karama gare shi.
بالإسراء.
Da yin Isra'i zuwa ga Annabi, zuwa ga Allah.
قال هؤلاء.
Wayannan malamai suka ce
ولو كان الإسراء بجسده.
Da suka ce da a ce Isra'in ya zamanto da jikin manzon Allah ne zuwa wani ƙari kan masallaci mafi nisa Da Allah ya ambace shi.
إلى زائد على لذكره. ويكون أبلغ في المدح.
Sai ya zamanto shine mafi isuwa a cikin yabo.
ثم اختلف هذه الفرقتان.
Sannan sai wayannan jama'u guda biyu suka sassaba.
هل صلى ببيت المقدس؟
Shin manzon Allah ya yi sallah a Baitul Maqdisi ko bai yi ba?
وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Anas dan Maliku Da wani nasa.
وغيره. ما تقدم من صلاة.
Irin abin da ya gabata na daga sallan nan ta safiya a cikin sa.
وأنكر ذلك حذيفة.
Amma Huzaifa Yamani ya inkarin wannan sallah.
قال.
Sai ya ce, na rantse da Allah.
والله. ما زال عن ظهر البراق حتى رجع.
Da mala'ika Jibril da manzon Allah wasu kushe ba akan wannan buraka har sai da suka dawo.
قال القاضي وفقه.
Alƙadi, Allah ya gamdakatar gare shi, ya faɗa.
والحق من
Kaga zance na gaskiya daga wannan Wanda kuma shine fi inganci in Allah ta'ala ya so, cewa Isra'in da aka yi da jiki ne wa ruhi da ruhi a cikin kisan nan kulle ha baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe.
أنه إسراء في القصة وعليه تدل الآية.
Domin ita wannan aya akan haka take nuni, da kuma hadisai ingantattu da kuma izna.
وصحيح الأخبار والاعتبار ولا يضل عن الظاهر
Imam Alƙali ce ba a bauɗewa game da zahirin nassi, ba a bauɗewa daga haƙiƙa zuwa majazi, zuwa yin tawili,
والحقيقة إلى التاويل إلا عند الاستحالة.
sai yayin da aka abu ya koru.
وليس في الإسراء بجسده.
Wa hali ya qadati istihalatun, babu korewa a cikin Isra'i da jikin manzon Allah da halin watsakewa ta sa.
إذ لو كان مناما
Domin da ya kasance a cikin bacci ne, Ai da sai Allah ya ce subhanallazi asra bi ruhi abdihi, ba zai ce bi abdihi ba.
لقال بروح عبده. ولم يقل بعبده. قوله تعالى ما زاغ البصر وما دجى.
Da Allah ya ce Ma zagal basar wa ma dage.
ولو كان مناما
Idan da a ce a cikin bacci ne,
لما كانت فيه آية ولا معجزة.
Da ba zai zamanto akwai aya ba, ba zai zamanto akwai mu'jiza ba.
ولما استبعده الكفار
Kuma da kafirai ma ba su gani san wannan ba, da ba su sarrafanta shi ba fi cikin sa,
ولا كذبوه ولا ارتد به ضعفاء من أسلم
da raunanan wayanda suka musulunta da ba su yi ridda ba, Da ba su fitanantu da shi ba.
وافتتنوا به. إذ مثل هذا من
Domin dai misalin irin wannan a cikin bacci babu ana inkari nasa.
لا ينكر. بل لم يكن ذلك منهم
Bar dai wannan bai kasance ba daga cikinsu, face dama sun san cewa labari nasa
إلا وقد علموا إنما كان عن جسمه
yana ba da labari ne a bisa jiki nasa da halin watsakewa ta sa,
وحال يقظته إلى ما ذكر في
zuwa abin da aka ambata a cikin hadisi na daga ambatan sallan nan tasa da annabawa a Baitul Maqdisi, a cikin ruwayan nan ta Anas dan Maliku, ko zuwa sama, a bisa yadda wani Anas ya rawaito.
من ذكر صلاة بيت في رواية أو في السماء على ما روى وذكر مجيء جبريل
To kaga ambatan zuwan mala'ika Jibril gare shi da buraka, da labarin nan na miraji,
وخبر واستفتاح السماء
da kuma cewa a buɗe sama, an nema a buɗe sama, har ma a ce wa ke tare da kai?
ويقال ومن معك؟ ويقول
Sai ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
ولقائه الأنبياء
Da kuma yadda ya dinga haɗuwa da annabawa cikin saman, da labarinsa tare da su, da kuma yadda suka dinga yin maraba da shi, da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin farlanta sallah,
وخبرهم وترهيبهم به وشأنه ومراجعته مع موسى
da kuma yadda ya dinga wato muraja'a tare da Annabi Musa a cikin wannananka, da kuma cikin shashin wayannan labarai.
في بعض هذه الأخبار وهكذا يعني جبريل بيدي
Sai mala'ika Jibril ya riko da hannuna, ya hau da ni zuwa sama, zuwa faɗinsa.
فأرج بي إلى السماء إلى قوله ثم أرج بي حتى
Sannan ya hau da ni har sai da na bayyana a wani guri ana kiransa madaidaita.
أسمع فيه سريف الأقلام
Ina jin motsin alƙalmin ƙudura cikinsa,
وأنه وصل إلى سدرة
kuma cewa manzon Allah ya sadu zuwa magariyar tikewa, kuma cewa annabi ya shiga aljanna,
وأنه دخل الجنة ورأى فيها ما ذكره.
Sannan ya ga abin da ya ambata cikinsa.
قال ابن عباس
Abdullahi bin Abbas ya faɗa, wannan gani ne na ido wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, ba wai gani ne na bacci ba.
هي رؤيا عين لا رؤيا وعن الحسن
An kai daga Hassan al-Basriyu a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita tsakanin ni ina mai rintsawa a cikin hijirar mubanni, sai ga mala'ika Jibril ya zo mun,
جاءني فهزمني
sai ya taɓa ni bi a kibihi da sawayensa, sai ko na tashi, sai na zauna, Ban ga komai ba, sai na koma ga makwanci na.
ولم أر شيئا. وعدت لمسجد وذكر ذلك
Ya ambata haka har sau uku.
وقال في
Sai ya faɗa a na ukun, sai ya riko da dantse na,
وأخذ وجرني إلى باب
sai muka tafi tare da shi zuwa ba ƙofar masallaci, sai ga wata dabba.
وإذا وذكر خبر البراق.
Ya ambaci labarin nan na buraka.
وعن أم هانئ ما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو في بيتي.
An kaba daga Ummu Hani'in. Ta ce ba Isra'i da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam face yana cikin gidana a wannan dare.
تلك الليلة صلى العشاء الآخرة ونام بيننا.
Ya sallaci sallarsa da ya saba yi ta ƙarshe. Nan ba sallar isha ake nufi ba, a sallar da isa bai yi ta dare. Dama annabi na yin sallolin sa yawa da lokacin ba ma sauko da sallar ba tukun, tana sai aka Isra'i sannan aka samu sallah. To a sallolin da yake yi na ibadarsa shi kadai, tunda a can bayan mun ji yakan wato yi tanadi ya tafi ya je ya zauna a cikin kogon Hira ita sallah ita bauta Allah. To yayi sallarsa da ya saba yi da daddare, Shikenan a gidan Ummu Hani'in, Allah ya kare da gare ta. To shine abin ya faru a nan wajen.
ونام بيننا.
Sannan ya rintsa a cikin gidan namu.
فلما كان قبيل الفجر
Yayin da asubahi ta kusa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashe mu.
أهبنا رسول فلما صلى الصبح
Yayin da ya sallaci sallar da ya saba yi da safe, muka yi sallah tare da shi.
وصلينا قال يا أم
Sai ya ce, ya ke Ummu Hani'in,
لقد صليت معكم العشاء الآخرة
jiya na yi sallah tare da ku a jiya da daddare, irin da ke gani a wannan kwari.
كما ثم جئت بيت المقدس فصليت
Sannan sai na zo Baitul Maqdisi, sai na yi sallah a cikinsa.
ثم صليت الغداء
Sannan sai na sallah da safe ma tare da ku a yanzu, irin yadda kuke gani.
كما ترون وهذا بين
Imam Alkali ce kaga wannan a bayyane yake cewa Isra'il da aka yi da manzo Allah da jikinsa aka yi.
لأنه بجسم وعن أبي بكر من رواية
An kabo daga Abi Bakarin daga ruwayan nan ta Shaddadu dan Ausin daga gare shi cewa shi ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama
عنه ليلة أسري
bihi, daren da aka Isra'i da shi.
طلبتك يا رسول الله عليه وسلم البارحة
Ya ce, ya Rasulullahi, na neme ka ajiya a inda kake kwanci, ban same ka ba.
في مكانك ولم أجدك فأجابه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa cewa mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauke ni zuwa masallaci mafi nisa.
أن جبريل عليه السلام وعن عمر رضي الله
An kabo daga Sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
صليت ليلة أسري بي في مقدم
na yi sallah a daren da aka Isra'i da ni a cikin magabacin masallaci.
ثم دخلت الصخرة
Sannan sai na shiga wannan fandutse, sai ga wani mala'ika yana tsaye, yana tare da ƙwarya guda uku.
وإذا بملك قائم معه آنية وذكر
Sai ya ambaci hadisi da tsayinsa.
وفي تصريحات
To wayannan bayyane-bayyane abin ya fito fili, ba abu ne wanda yake korarre ba.
غير مستحيل وتؤمل على ظاهرها.
Saboda haka dole a ɗauke ta bisa zahirinta.
وعن أبي ذر
An kabo daga Abi Zar Gifari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
فرج سقف بيتي وأنا بمكة ونزل جبريل
an buɗe rufin gidana. Annabi ya ce ina cikin Makka. Sai mala'ika Jibril ya sauka, ya buɗi ƙirjina, sannan ya wanke shi da ruwan nan na Zamzam har zuwa ƙarshen kissa.
فشرح صدري ثم غسله إلى آخر ثم أخذ بيدي
Sannan sai ya riko da hannuna sai ya hau da ni sama.
وعن أنس أتيت فانطلقوا بي إلى زمزم وشرع عن
An kabo daga Anas ɗan Maliku, an zo min sai suka tafi da ni zuwa Zamzam, sai aka buɗi ƙirjina.
وعن أبي هريرة
An kabo daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi,
لقد رأيتني في الهجر
yace hakika na ga kaina a cikin hijiru, ga Qurayshawa suna tambaya ta amsa Isra'in da na yi.
وقريش مسرايا فسألتني عن أشياء
Sai suka tambaye ni akan wasu al'amura wanda ban tabbatar da su ba.
فكربت كربا ما كربت مثله فعرفه الله لي.
Sai raina ya sosu sosuwar rai, ban taɓa irin wannan ba da ɗai. Nan da nan ku sai Allah ya ɗaukaki madaukakin sarki sai ya ɗaukako shi Baitul Maqdisin gaba ɗayansa, sai aka kawo manzon Allah shi ya zamanto ina duba zuwa gare shi.
أنظر إليه. وناو عن جابر.
A tarnin wannan ya zo daga Jabir dan Abdullahi.
وقد روى عمر بن الخطاب
Sayyidina Umar dan Khaddabi ya rawaito, Allah ya kare yadda gare shi, a cikin hadisin nan na Isra'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya faɗa,
في حديث أنه قال ثم رجعت إلى خديجة
sannan sai na dawo zuwa Nana Khadija,
وما تحول عن جانبها.
Ya zamanto bata ma canja daga inda take kwance ba.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana
في إبطال حجج من قال إنها نوم.
A cikin ɓata hujjojin wanda ya ce ai bacci ne.
احتجوا بقوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي أريناك
Sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, sai Allah ya ambaci ta da ru'ya.
فسماها رؤيا. وقلنا قوله سبحان الذي
Imam Alƙali ce mu kuma sai muka ce to ai kaga faɗin Allah da ya subhanallazi asra bi abdihi yayi raddin wancan da'awa,
يرده لأنه لا يقال في النوم أسرى.
Domin dai a bacci ba a cewa an yi tafiyar dare.
وقوله فتنة للناس
Da yace fitnatan linnas ɗin nan
يؤيد أنها رؤيا عين
yana tabbatar da cewa gani ne na ido, kuma Isra'i ne da jiki,
وإسراء إذ ليس في الحلم فتنة.
Domin dai babu fitina a cikin mabarki.
ولا يكذب به أحد.
Ba wanda zai ce mutum ya mafarki ce ƙarya kake baka yi mafarki ba.
لأن كل أحد يرى مثل ذلك في منامه.
Domin dai kowane ɗaya zai iya ganin misalin.
Haka a cikin baccinsa na da kasancewa a cikin awa ɗaya ya gan shi a cikin ƙasashe daban-daban,
من القول في ساعة في أقطار على أن المفسرين قد اختلفوا في هذه الآية.
tare da cewa dai malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin wannan aya.
وذهب بعضهم أنها نزلت في قصة الحديبية وما وقع في نفوس الناس
Shashin malamai suka tafi zuwa cewa ita ta sauka a cikin ƙabiyar nan ta Hudaybiya ne, da irin abin da ya auku a cikin rawukan mutane na daga wannananka.
من ذلك وقيل غير هذا.
Wasu ba suka faɗi wani wannan.
وأما قولهم إنه قد سماها في الحديث مناما وقوله في حديث آخر
Amma faɗinsu cewa ai ya ambaci ta cikin hadisi manaman, da yadda ya faɗa a wani hadisin daban ya ce
بين النائم واليقظان وقوله أيضا وهو نائم
tsakanin mai bacci da mai rintsawa da mai farkawa, da faɗinsa da yake cewa huwa na'imin, yana mai bacci,
وقوله ثم استيقظت
da kuma faɗinsa yake cewa sun mastaiqastu, sai na farka.
فلا حجة فيه
Imam Alƙali ce to duk wannan dai babu hujja cikin ta,
إذ قد يحتمل أن أول وصول الملك إليه
domin za ta iya yiwuwa cewa farkon saduwar mala'ika zuwa gare shi ya kasance yana mai rintsawa ne, ko ku a farkon ɗauka nasa da yin Isra'i da shi a lokacin yana mai rintsawa ne.
كان وهو نائم أو أول حمله والإسراء وهو نائم وليس في الحديث أنه كان نائما في القصة كلها
Bai kasance a cikin hadisi cewa ya yi wato yana mai rintsawa a cikin kisan baki ɗaya ba,
إلا ما يدل عليه قوله
sai iya abin da faɗin nan nasa yake shiryawa zuwa gare shi da ya ce sannan na farka ina masallaci mai alfarma.
ثم استيقظت وأنا في المسجد الحرام فلعل قوله استيقظت بمعنى أصبحت
Ta yi wannan faɗin nasa da ya ce istaiqastu, ma'anarsa istaiqastu na wayi gari, ko ku a'a ya farka ne daga wani bacci daban bayan ya dawo zuwa gidansa.
أو استيقظ من نوم آخر بعد وصوله بيته ويدل عليه أن مسراه
Kuma yana shiryawa gare shi cewa wannan tafiya tasa ta dare
لم يكن طول ليله
bai zamanto tsayin darensa ba,
وإنما كان في بعده
kadai dai ya kasance a cikin shashinsa ne.
وقد يكون قوله استيقظت
Tayyuma wato wannan faɗin nasa istaiqastu na farka ina masallaci mai alfarma,
وأنا في المسجد الحرام لما كان غمره من عجائب ما طالع من ملكوت السماوات والأرض
saboda abin da saboda abin da ya zamanto ya lulluɓe shi na daga al'ajuba na abin da ya gani daga malakutun samawati wal ardi,
وخامر باطنه من مشاهدة الملأ الأعلى وما رأى من آيات ربه الكبرى
da abin da ya cuɗanyi baɗininsa na daga ganin wato jama'a maɗaukaka, da irin abin da ya gani daga ayoyin Ubangiji masu girma.
ولم يستفق ويرجع إلى حالة البشرية إلا وهو بالمسجد الحرام.
Sai zamanto bai farka ba, bai dawo zuwa halin nan na mutuntaka ba, face yana masallaci mai alfarma.
ووجه ثالث أن يكون نومه واستيقاظه حقيقة على مقتضى لفظه
Fuska ta uku, ya zamanto wannan rintsawa ta sa da farkawarsa haƙiƙa ne a samu hukuntar lafazi na sa, sai dai cewa shi an yi Isra'ila jikinsa ne, amma zuciyarsa mahalarciya ce.
ولكنه أسري بجسده وقلبه حاضر ورؤيا الأنبياء حق
To dama kuma mafarkin nan na annabawa gaskiya ne, idaniyarsu tana rintsawa, amma zukatunsu ba su tana bacci.
تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم وقد مال بعض أصحابه الإشارات
Shashin malaman wato ishara sun yi nuni
إلى نحو من هذا.
zuwa katarnin wannan.
قال تغميض عينيه
Ya ce wato rintsa idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi
لئلا يشغله شيء من المحسوسات
saboda kada wani abu abin gani ya zamanto ya shagaltar da shi game da Allah ta'ala.
عن الله تعالى ولا يسيء هذا
Wato wannan ba zai inganta
أن يكون في وقت صلاته بالأنبياء
a ce hakan ya faru a lokacin da yake sallah da annabawa ba.
ولعله كانت له في هذا الإسراء حالات.
Ta yiwu wato halaye sun kasance gare shi a cikin wannan Isra'i. To shine Aliyu Qari ce ƙwarai kuwa akwai halaye da suka kasance da manzo Allah, halayen da zai iya ganin mutane ƴan uwansa, da kuma halayen da Allah ya bashi na iya ganin mala'ika da kuma iya mu'amala da shi, da kuma hali mafi girma shine na iya mushahada da Ubangiji. Amin.
ووجه الرابع وهو أن يعبر بالنوم هاهنا
Fuska ta huɗu shine a fassara da wato shi annamu da aka ambata a nan gurin a ce ai kamanceceniyarsa lokacin yana kwance, tun da kamar wato mai bacci da ma a kwance yake.
عن هيئة النائم نعم من الاعتداء ويقويه قوله في رواية عبد بن حميد عن همام بين أنا نائم وربما قال مضطجع وفي رواية هدبة
Na'am. Shine kwanciya. Faɗinsa yana ƙarfafa ta a cikin ruwaya nan ta Abdu dan Humaidu da ya rawaito daga Hammamu dan Munabbiyin, ya ce tsakanin ni ina mai rantsawa, wani lokacin ma sai ya ce ina Ya zo a cikin ruwaya nan ta Hudubatu
عنه بين أنا نائم
daga wadda ya rawaito daga Hammamu cewa tsakanin ni ina kwance a cikin hadimu.
وربما قال في الهجر مضطجع.
Eh, to Wani lokacin ya ce a cikin hijiru ɗin nan mudjin ina kwance.
وقوله في الرواية الأخرى
Da faɗinsa ɗaya a cikin ɗaya ruwayar tsakanin mai rintsawa da kuma mai farkawa, sai ya zamanto ya ambaci kamannansa da bacci.
بين ويكون سمى لما كان هيئة النائم غالبا.
Saboda wannan shine kamannin nan na alna'imi mai bacci galiban a galibin lokaci.
وذهب بعضهم إلى أن هذه الزيادات
Shashin malamai suka tafi zuwa wannan ƙare-ƙare da aka yi a cikin hadisin na daga cewa bacci da ambatan buɗe cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kusancin Ubangiji madaukakin sarki wannan da ta auku a cikin wannan hadisi,
من النوم وذكر شك ودنو الواقعة إنما هي من رواية شريك
ita dai ruwaya ta Shariku ɗan Abi Namirin da ya rawaito daga Anas.
عن أنس وهي منكرة من رواية إذ شق البطن
To ruwaya ce munkara daga ruwayarsa. Imam Alƙali ce domin shi buɗe cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu tun yana mai 'yan shekaru ne sallallahu alaihi wasallama tun gabanin annabta.
في الأحاديث السيئة إنما كان في وقبل ولأنه قال في الحديث
Kuma dan cewa shi ya faɗa a cikin hadisi ya ce tun gabanin a aiko shi.
قبل أن يبعث والإسراء
Kuma shi Isra'i da Miraji da aka yi da ijma'in malamai ya kasance bayan aiko manzon Allah ne.
بإجماع كان بعد المبعث. وهذا كله يوهن ما وقع في رواية أنس.
To kaga wannan dukka yana raunana abin da ya auku a cikin ruwayar nan ta Anas, tare da cewa shi Anas dan Maliku ya bayyana ba ta farki ɗaya ba cewa shi ya rawaito wannan hadisi ne daga waninsa,
مع أن أنس قد بين من غير طريق أنه إنما رواه عن غيره وأنه لم يسمعه من النبي صلى
shi ma ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ji.
وقال مرة عن مالك بن سعسعة وفي كتاب مسلم
To sai ya faɗa wata marra sai ce ya rawaito daga Maliku ɗan Sa'sa'ata. Ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim.
لعله عن مالك بن سعسعة
Tawi ya rawaito daga Maliku ɗan Sa'sa'ata amsa kokonto.
وقال مرة كان أبو ذر
Ya faɗa wata marra ya ce Abu Zar Gifari ya kasance yana zantarwa.
وأما قول عائشة
To amma faɗin na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta,
ما فقدت جسده
ta ce ban ga ban rashi jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
وعائشة لم
Imam Alƙali to aina na Aisha bata hanzantar da wannan hadisi ba amsa gani na ido,
عن مشاهدة لأنها لم تكن حينئذ زوجه
domin a wannan lokacin bar zaman to mata ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
ولا في سن من يضبط.
Ba ta ma cikin shekarun da za ta iya riƙewa.
ولعلها لم تكن ولدت بعد
Imam Alƙali ce wata kilma ba a haife ta ba a lokacin a bisa saɓani na Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe ya kasance, domin da shi Isra'i ya kasance a farkon musulunci ne a bisa faɗin nan na Imam Zuhri da wanda ya dace da shi bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1 da rabi.
على الكلام في الإسراء إن الإسراء كان في أول الإسلام على قول الزهري ومن وافقه بعد المبعث بعام ونصف. وكان عائشة بالهجرة
Ita kuna na Aisha, Allah ya kare da gare ta, lokacin da aka yi hijira
بنت ناوي 8
ya shekara 8 ce.
وقد قيل كان الإسراء لخمس
To hakika an faɗa aka ce Isra'in nan wato musulunci ya shekara 5 tun gabanin hijira.
قبل الهجرة وقيل قبل الهجرة بعام.
Wasu suka ce a'a, kafin a hijira da shekara guda ne.
والأشبه أنه لخمس
Amma zance mafi kamatuwa cewa shine shekara 5.
والحجة لذلك
To kaga hujja li zalika ga wannananka ta tsawaita wadda ba ta cikin bukatan mu.
طول ليست من غرضها. وإذا لم تشاهد ذلك عائشة
Idan na Aisha bata ga haka ba,
دل على أنها حدثت بذلك عن غيرها.
To wannan ya shirya da cewa ita ma ta zantar da labarin ne daga wajen waninta.
ولم يرجح خبرها
Ba za a rinjayar da labarinta ba a bisa labarin waninta.
على خبر غيرها وغيرها
Waninta ko yana faɗar saɓanin abin da ta faɗa na daga abin da ya auku a nassanci a cikin hadisin nan na Ummu Hani'in da wani nasa.
مما وقع في حديث وأيضا وليس حديث عائشة رضي الله عنها بالثابت.
Wani dalilin kuma Hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, bai zama tabbatacce ba.
والأحاديث
Ukharu, wasu hadisan daban sun fi tabbatuwa.
أثبتوا لسنا علي حديث أم هانئ.
Ba muna nufin hadisin nan na Ummu Hani'in ba
وما ذكر فيه خديجة
da abin da aka ambaci na Khadija cikin sa.
وأيضا قد روي في حديث عائشة
Wani dalilin kuma An rawaito a cikin hadisin na Aisha, ta ce ma faqattu, ban rashi jikin manzon Allah ba.
ما فقدت ولم يدخل بها النبي صلى الله عليه وسلم إلا بالمدينة.
Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da ita ba sai a Madina.
وكل هذا يوهنه.
To kaga kuma da an ittifaki a Maka aka Isra'i. Wa kullu haza, dukkan wannan, yuwahinu, yana rauna wannan hadisi.
بل الذي يدل عليه قولها
Bar dai abin da mafi ingancin faɗin ta yake shiryawa da jikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, saboda inkarin da ta yi, Wato kai ya zamanto ganin da yake cewa ya ga ubangijinsa ru'ya ainin gani na ido.
إنه بجسده لإنكارها يا رب لرب. نعم، ولو كانت عندها مناما
Inda a ce a mafarki take magana a kansa, ba za ta inkarin wannan ba.
لم تنكر. إن قيل وقد قال الله تعالى ما كذب الفؤاد ما رئي
To idan an ce Allah ta'ala ya faɗa ma kazabal fu'adu ma ra'i.
وقد جعل ما رآه للقلب.
Kaga ya sanya abin da ya gani da liƙalbi ga zuciya.
وهذا يدل على أنه رؤيا نوم.
To wannan yana nuni a bisa cewa ganin na bacci ne, wahayi ne, ba wai gani na ida ba, da kuma wato gani wanda yake na mahasusi.
ووحي لا مشاهدة قلنا يقابله قوله تعالى
Sai mu ce Sai mu ce ai faɗin Allah ta'ala yayi muƙabalar wannan shine ma zagal basaru wa ma dage.
ما ذاق البصر وما وقد أضاف الأمر
To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya raba al'amarin da basar ga idanu.
وقد قال أهل
Malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce
ما كذب الفؤاد ما رئي
ma kazabal fu'adu ma ra'i.
أي لم يوهم القلب العين
Ma'ana zuciya bata wahimtar da al'aina idanu wani haƙiƙa ba.
غير الحقيقة بل صدق رؤيتها.
Bari dai wato zuciya ta gasgata abin da ido ya gani.
وقيل ما أنكر قلبه ما رأته عينه.
Wakila aka ce Wato zuciyar manzon Allah ba ta yi inkarin abin da idan ya gani ba. To shine abin da malamai suka faɗa game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam a haƙƙin abin da ya shafi Isra'i da Miraji. Domin dama shi Isra'i da Miraji wata mu'jiza ce da Allah ya ba manzon Allah. Kila an ce abin da ya faru a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je Da'ifa, ya kira su zuwa ga addini, suka yi masa abubuwan da suka yi masa a lokacin mara daɗi wanda kowa ya sani. Domin duk tarihin da ake ji na Uhudu, da aka tambayi manzo Allah na Aisha take ce masa, ya Rasulullahi, akwai rana ko mafi girma? Kowa ya san abin da ya faru a Uhudu. Sahabbai ma da suka zo cire wato abu a jikin kwalkwalin manzon Allah sai da haƙorinsu ya cire. Sannan ga jini da dinga ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abubuwa da ya faru masu yawa. Amma da Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce, ya Rasulullahi, akwai rana mafi girma a gurinka kuwa irin ranar Uhudu? Sai ce, Nana Aisha, ai abin da ya faru a Da'ifa ai ya fi na Uhudu. To wannan ya tabbatar mana cewa Da'ifa an yi abubuwa. Domin kamar yadda muka sani, a manzala sallallahu bayan ya kira su, aka samu wasu 'ya'yan Abdiyalila suka ɗaya su uku suka yi ta izgili ga manzon Allah. Wannan ya ce, to kai, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Ɗayan kuma ya ce, to shi ya gode Allah da babansa ma bai ga wannan abun ba. Sheganta ku dai kala kala. To shikenan manzo ya ce, to shikenan, tunda ba za ku yarda da ni ba, ku ƙyale ni. Manzo Allah ya juya ya tafi. To suka je suka turo wawayensu, aka dinga jifa, aka dinga abubuwa, har sai da jini ya dinga daga jikin manzon Allah. A lokacin da ya shiga cikin wata gona ta Utba, sai kawai ɗaya daga cikin su yake cewa, kai, wani ya faɗi sunan manzon Allah, domin ga su dan uwansu ne. Sai ce wani ba shakka yana cikin wani hali, ya kamata a kawo masa ɗauki. Yana zaune sai aka je aka kai masa dabino a cikin fefe, aka tura bawansu Addasu da wannan dabino a fefe. Yana zuwa da ya gani sai ce sai godiya, ya ce wayancan mutanen suka tura aka maka saboda yanayin da kake ciki. Manzo Allah sai ya sa hannunsa sai ce bismillah. Sai ce, a wannan kalmar taka mutan garin nan ba sa faɗa, da na zo garin nan ban ji. Sai ce, a kai ba dan garin nan ba ne? Ce ba dan nan ba ne. Yace ni a Ninawa nake. Yace sai manzo Allah ya ce, a garin bawan Allah Annabi Yunusa. Sai ce, a ya kai ka san Annabi Yunusa? Sai ce, ai dan uwana ne, yadda Allah ya aiko ni haka Allah ya aiko shi. To nan da nan fa wannan bawan Allah da sai rungume manzon Allah. To su can suna hango abin da yake faruwa, sai ce, ah, wani fa ne ma yake bata maka yaro. Eh, oh, ya je daga aike kuma wannan kawai tausaya masa aka yi, kuma ya je shi daga zuwa ya je ya rungume manzon Allah yana tausaya masa. To daga baya abubuwa dai suka faru da yawa. To a dawowar manzon Allah sai Allah ya hore masa abu guda biyu. Na farko sai ya bashi tasrifi akan aljannu.
Wa sarrafna ilayka nafaran min aljinn kenan. Shikenan ya kira su, ya musu wa'azi. Shikenan daga wannan lokacin su ma suka koma cikin mutanen, cikin aljanu ƴan uwansu, su ma suka koma munzirina, suna masu gargaɗi, sun zama malamai, kuma sahabban manzon Allah ne, su ne jinnin nasibina. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine wato sai Allah ya ba manzon Allah Isra'i da Miraji a cikin watan Rajab. Aka yi wannan Isra'i da Miraji, aka karrama manzon Allah da shi. Shi wannan Isra'i da Miraji, duk da ake wannan manganu da alƙali shimfiɗo bayani akai, an ce an yi shi sa'a 3 ne, a awa 3 aka je aka yi tafiyar da ta wuce duk lissafin da ake lissafi. Domin an ce yanzu in ka kalli sama, idan mu da Allah ya ba mu ƙarfin ido wanda za mu iya kallon sama'ud duniya, to tafiyar shekara 500 ce. Sannan kaurinta zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500. Saboda haka kafin ka je sama ta bakwai tafiyar shekara wajen 14,000 ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keta ta a cikin awa 3, ƙila awa 1, ƙila kuma wato bai kai, wato ya wuce kifta ido. Saboda an ce manzo sallallahu da ya tashi daga shimfiɗarsa, wato har idawo ɗumin bai bushe ba, ɗumin jikin manzon Allah sallallahu a jikin shimfiɗarsa bai bushe ba. Saboda haka aka je aka gama baki ɗaya. To da aka je, dama an ce asalin kamar da wani malami mai kitlawa muke faɗa cewa ai abin da ya faru, an yi tattaunawa tsakanin sama da ƙasa. Sama ta ce ai ni ce gaba da ke, domin ni ga na a sama, ke kuma ga ke a ƙasa. Ƙasa ta ce to ai a sama ta ce ni a cikina akwai taurari, akwai rana, akwai wata. Ƙasa ta ce to ai ni ma a cikina akwai rijiyoyi, akwai wato abubuwa da ta faɗa. To sama sai ta ƙara cewa to ni a cikina ai akwai ruwa, tunda kina maganar rijiya ko kuma ƙorama ko waye, to ai ni kuma daga saman ruwan ke fitowa. To haka suka dinga tattaunawa suna muhajaja. Sama ta to ai sai ƙasa ta to ai a cikina akwai Ka'aba, wadda Ka'aban nan da mala'iku da mutane da masu zunubi da masu kaza duka suna zuwa, kuma Allah yana wato warke musu zunubansu baki ɗaya. Sai ƙasa sai sama ta ce to ai ni kuma a cikina akwai Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur ma tsarkaka ne ke shiga cikin sa. Gwara ma ke Ka'aba akwai masu zunubi, amma Baitul Ma'mur sai tsarkaka baki ɗaya. To sai ƙasa ta ce ni kuma a cikina akwai Annabi Muhammadu. To faɗin wannan sama ba ansa, tunda ba wani abu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sama ta dinga komawa zuwa ga Allah. Ya Allah, ina roƙonka yadda ka sharrafa ƙasa da Annabi Muhammadu, ni ma ka sharrafa ni. To shi ne Allah ya tura mala'ika Jibril je cikin aljanna ya duba ya ɗauko buraƙar da za a je a yi wannan hidima da ita. Aka je ana shiga, aka je aka sami garken buraƙu wanda sun kai guda 40,000, kuma kowace akwai sunan Annabi Muhammad a cikinta, kowace a goshinta sunan manzon Allah ne. To shine da ya je sai ga wata kawai hawaye na zuban mata, tana zaune ta kasa motsi. Sai ce bai Allah, me labarin ki? Ta ce ai tun da Allah ya halicce mu na ji sunan Annabi Muhammad ya shiga cikin raina, shine kullum ba rana ba dare cikin kuka nake. Kawai babban buri na sadda annabi, yau in ganni gani ga annabi. Sai to yau zan riskar da ke da masoyinki. Nan da nan ko ya dora mata siddi aka fito da ita. To da aka zo a hadisin da muke ta karanta shine a farkon muwadda, a farkon shi littafin Ashfa, cewar lokacin da manzo Allah zai hau sai ta yi toma, har sai da nace mata abi Muhammadin tafa'alu haza, shine fa annabin da kike magana akan sa, annabin zaki yi haka? To nan da nan ku siga ta lulluɓe gumi ko ta ina lulluɓe ta. To shikenan manzo sallallahu alaihi wasallam sai aka hau wannan baraka aka tafi. To a cikin tafiyar da aka yi abubuwa da yawa sun faru, tunda da aka taho an je an wuce ta wani guri Baitul Laham, ya ce sauka kai nafila raka'a biyu nan. Malaika da manzo Allah nafila, ya ce nan ina ne? Yace nan ne wato inda Annabi Musa alaihi salam yake. Ya suka wuce, ya ce ya ga Annabi Musa yana yin sallah a cikin kabarinsa, manzo Allah ya gan shi da idansa. Sannan ya ga Annabi Isa duk a wannan tafiyar. To da aka je Baitul Maqdis, aka je aka ajiye ita buraka, sai aka shiga cikin Baitul Maqdis. Yace dan shiga Baitul Maqdis sai daga kawai guri yayi faɗi, sai na ga mutane wato annaba nan duka ga su a zaune a gurin can, ga mala'iku ga annabawa. Sai da an kiran sallah, in ji manzon Allah. Da na an kiran sallah ina jiran ga ina limami. Yace kawai sai na ga mala'ika ya riƙe ni, sai ya sa ni a gaba, sai na limanci dukkan annabawan da mala'ikun da suke bayan wannan gurin baki ɗaya. Shi ne limamin annabawa kuma limamin mala'iku baki ɗaya.
Saboda haka bayan manzo Allah sallama a nan wajen an yi sallah, sai kowa a cikin annabawan sai ya faɗi irin baiwar da Allah ya masa. Wannan ya ce Allah ya min kaza, wannan ya ce Allah ya min kaza. To bayan kowa ya gama sai manzo Allah ya ce to ni kuma Allah, kullukum asnaytum ala rabbikum wa ana usni ala rabbi. Kowa yayi yabo ga Ubangiji, to ni ma yanzu zan yabo ga Ubangiji na. Sallah sai fara da na gode wa Allah da ya sanya na rahama ni ga talikai. To sai ya gama kawo sai na Annabi Ibrahim sai ce to a nan fa Annabi Muhammad ya fi ku, domin ku alami ne kuma shi rahama ne ga alamina, ma'ana rahama ne ga ku, ba mala'iku ba, da mala'iku da annabawan duka kun shiga cikin wato inuwar Annabi Muhammadu. To shikenan daga nan kuma sai aka zo aka kawo, wato an gama da buraka, kuma aikin buraka ya kare, sai aka kawo kuma rafrafu. Shi rafrafu shine abin da za a hau zuwa sama. To aka hau sai aka tafi zuwa sama, aka je aka yi wannan buɗe buɗen, ya buɗe waye ni ne kai da wa ni da manzo Allah. Abin da zaka mu tambaya, saboda inda ba shi ba da wani jiki ike ba, to da ba zancen tambaya, domin yadda sama take haske haka annabi mala'ika yake haske, saboda kawai shiga zai. Amma tun da aka ji ya kwankwasa ya nemi a buɗe, to ba shakka ba shi kaɗai ba ne ba. Shi za sai ce masa mamma aka wake tare da kai, sai ce ai annabi Muhammad ne. A ce ah, har an aiko masa, ma'ana an aiko izo, saboda ana da labarin zai zo. Eh, amma zancen an aiko cewa annabi ne dama wannan sun sani, saboda shi ma annabin su ne baki ɗaya. To abubuwan da suka faru kenan. To har aka je aka yi wannan abubuwan da aka yi, sama ta ɗaya, sama ta biyu, har sama ta bakwai, aka ƙare, aka huce sama ta bakwai, sai aka je wani guri da ake kiransa wato Sidratul Muntaha. Shi wannan gurin ba a wuce shi, idan an to daga sama ba a wucewa, sai dai a tsaya nan wajen. Amma shi manzon Allah ya zo sai ya huce, domin dama su kansu wannan gurin ai mun karanta ko iz ya gasha sidrata ma ya gasha, ai an ce wani abu ne ya zo ya lulluɓe ta na launi mai kyau, ba mai iya sifanta ta a wannan lokacin. Ashe mala'ikun sama ne da ba ya musu ikon su sako ƙasa ba, suka nemi izini wajen Allah su ma su zo su ga annabi Muhammadu. Shi ne suka zo suka lulluɓe ta wannan a wato sidira din magariyar da ake magana, suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan manzon Allah sai ya wuce, sai ya je mustawan, shine gurin da ake kiransa madaidaita, da yake cewa asma'u fi sarifal aqlam, ina jin sarifal aqlam, wato motsin alƙalama na kudura, duk ina jin sa a wannan lokacin. To daga nan kuma to shi lamari kuma fa ya tsallake mala'ika Jibrilu, dan shi mala'ika Jibrilu dama magana cike da ake magana shi ma nan ke tikewa. Manzo Allah yayi gaba, sai mala'ika Jibrilu ya dakata, ya ce a nan masoyi zai bar masoyinsa? Yace a ya Rasulullahi, wannan matsayinka ne, eh da zan ƙara taki guda sai in ƙone, Allah bai min izini ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce. To a wannan gurin ne yake cewa ina cikin tafiya na jin ni kadai, sai ɗi mota take neman kama ni, sai Allah ya halicci wani mala'ika na musamman da murya irin ta sayyidina Abubakar, sai kawai yayin manzon Allah magana, sai manzon Allah ya samu nutsuwa. Eh, wannan ya isha sayyidina Abubakar alfahari, a ce an halicci mala'ika da muryarsa dan annabi Muhammad ya samu nutsuwa cewa ga abokinsa tare da shi. Saboda haka aka je aka yi wannan har inda aka je aka gana da manzon da Allah. Da aka gana da Allah, shi wannan gurin da aka gana da Allah ba fa sama ba ne, dan an wuce sama yanzu. Yawwa, ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, an wuce sama, an wuce ƙasa baki ɗaya a wannan lokacin. Wani guri ne na musamman da Allah ya tanada dan ya gana da annabi Muhammadu. To sai aka sai gana da manzo Allah, to aka gama komai, aka bashi sallah, har aka dawo aka yi abubuwan da aka faɗa a baya can na cewa ya zo wajen Annabi Musa ya ce a mayar, a rage, a rage, har abin da aka kenan har dawo manzon Allah. To manzo Allah bayan ya dawo a wannan adadin shekarun da ya dawo, bisa hadisin Ummu Hani in Allah ya dare ita, ya shiga ya kwanta, da safe yake bata labari, sai ce to zan fita in bawa akwai sako. Ita Ummu Hani in Allah ya dare ita, yar wato Abu Talib ce, yar uwar Sayyidina Ali ce, shaqiqiyar Sayyidina Ali ce. Ta ce to ya Rasulullahi, ni ina ganin a yadda muke fama da waɗannan kafiran, tunda a Makka ne, kowa ya san irin wahalar da ake sha a Makka, da ina ganin ka bar wannan abin a cikin ranka kawai, ba sai an gaya wa kowa ba. Saboda me? Saboda halin da ake ciki, kada ma waɗanda suka musulunta a samu matsala. Sai ce to ai sako ne na Allah a ciki, kuma sai na ji na isar, dole sai na isar da shi. Dan manzala da ya fito sai ta riƙe rigarsa, manzala ko ya bincike ya fita. Eh, sallallahu alaihi wasallam yana fitowa bakin ƙofa, to sai tunani ke ka ta wace hanya ma tukun za a isar da wannan saƙon, tunda sako ne na sallah, ba ma labarin abubuwan da ya wuce ya faru ba, a'a ga sallah in ji Allah, to ya za a sanar? Manzo Allah yana cikin ina tsaye a bakin ƙofa, sai ga Abu Jahl ya zo wucewa, ya ce a Wani sai faɗi sunan manzo Allah, tunda shi ba ruwan karramawa. Sai ce wani abin ya faru ne? Sai ce ƙwarai ko wani abu ya faru. Menene? Yace sal naje sama. Ai naje, shi bai ma faɗi sama ba tukunna. Sai ce ai ya je Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, domin a wannan lokacin tafiya kwana 40 ce. 40 zuwa 40 dawowa, amma ya yi ta a cikin dare ɗaya. Ya ce yaushe ka yi ta? Ya ce jiya na yi, cikin daren jiya. Ya ce kuma ka dawo muka da kai yanzu? Ce ƙwarai kuwa. Abu Jahil ce to fa yau an zo da babban abu. Ya ce in na tara ma jama'a za ka iya gaya musu? Ya ce ai da ma abin da na fito yi kenan. Nan da nan kuwa kaga wani ikon Allah, sai Allah ya sa dan aike manzala ina neman dan aike, dan aiken sai zama Abu Jahil ne. Nan da nan Abu Jahil je taro jama'a, mala jama'a ku zo, ku zo, me ya faru ne? Ce a ku dai ku zo, eh ga sabon labari, ma'ana kuma ba daga baki na za ku ji ba, daga bakin sa za ku ji. To haka Allah yake tsarin sa. Sai da ya je tara jama'a. To sai manzo Allah suke cewa an yi tafiyar dare da ni, bai faɗi sallah ba a wannan lokacin. An yi tafiyar dare, suka ce zuwa ina? Yace zuwa Baitul Maqdis. Suka ce a yaushe? Yace a daren jiya. Kuma ka dawo ka ci gaba da bacci? Ce ƙwarai kuwa. To daga wannan gurin akwai mai tafi, akwai mai ɗora hannu aka, akwai mai juyawa. To a gurin sai Abu ya ce ku dakata tukunna, ai akwai tambayoyin da za a yi masa a ciki. To a cikin tambayoyin da ya masa sai suka ce to ka ce ka je Baitul Maqdis, ba mu labarin ya Baitul Maqdis yake. To a lokacin manzo Allah yake cewa sai na ji bakin ciki, saboda ai kaga tafiya ce wadda aka yi cikin gaggawa, ba tsayawa za a yi sai an feke komai ba. Yace sai manzo Allah ina cikin wannan yanayi sai Allah ya sa aka ɗauko Baitul Maqdisin gaba ɗayan ta aka kawo ta gaban manzon Allah. Kawai sai manzo Allah ya ci gaba da labari, yace ai tana da ƙofofi kaza, akwai tagogi kaza, ƙofar da guri kaza za a sa, guri kaza, guri kaza. A'a, to dama kafin ai haka wani can a hanya lokacin da manzo Allah ya je Baitul Maqdisi, sai wani irin masu zauce wannan sai ya zura a guje. Yaushe za a ce annabi ya je Baitul Maqdis a cikin daren jiya? Ai wannan ma hankali bai zai ɗauka ba. Suna tafi sai haɗu sayyidina Abubakar, sai ce masa Abubakar yau ka ji mutumin naka abin da ya faru? Ce menene? Yace ya je Baitul Maqdis, ka je cikin daren jiya. Shi ai sayyidina Abubakar ce ai kai matafiyi ne, kana zuwa kasuwanci, ka kuma san ina ne Baitul Maqdis, amma ya ce ya je Baitul Maqdis, kai yanzu ka yadda? Yace shi ya gaya maka? Yace ƙwarai kuwa. Yace wallahi shi in dai shi i faɗa ni na yadda, kai bari in gaya ma, in ce ya je saman ƙasa, saman sama ta bakwai, wallahi na yadda. Wannan mirajin sai na Abubakar ya fara faɗarsa kafin annabi ya ba da labarinsa, tuni sayyidina Abubakar Allah ya bashi ilhamarsa ya faɗe shi. Shikenan a lokacin da manzo Allah yake siffanta Baitul Maqdisi, sai ga sayyidina Abubakar ya zo, yana zuwa faɗi yake haka yake ya Rasulullahi, yadda ka faɗa ɗin nan wallahi haka yake. To abin da ya faru kenan a Baitul Maqdis. To wannan sai Abu Jahil ya ga abin da annabi yake faɗa an kusa ƙure Abu Jahil, sai to a dakata jama'a, kar a yi imani tukunna, a ɗan yi haƙuri. Eh, a to ai kasan haka shedanci yake ai. Ita ka ai imani a dakata, bari mu masa tambaya. A cikin tambayoyin da ya masa sai ce akwai ayarinmu da suka tafi, yaushe za su dawo? Kaga wannan fa ya fita fa daga mawdu'in da ake magana. Mawdu'in da ake magana ya Baitul Maqdis yake gashi, kuma duk duniya wanda suke gurin wanda suka taba zuwa sun san haka ne. To mun saka dawo wani abu kuma daban sabo, yaushe za su dawo? To a nan wajen manzala bai ƙyale shi ba, sai ce za su dawo rana kaza, ya faɗi ranar. Sai ce to shikenan an ji, idan za su dawo da wani lokaci, da safe ko da rana ko da daddare? Sai ce za su dawo daidai fitowar rana. Sai ce to in sun dawo din wa za a fara gani a farko? Kaga duk wannan fa harijun alal mawdu'i. Me za a fara gani? Sai ce za a fara ganin wani raƙumi yana tafa da wato jakunkuna guda biyu na algarara, buhun algarara guda biyu shine zai fara bayyana. Sai to sai Abu Jahil ku dakata jama'a, ku dakata. Wai ta Shehu Jahani, wai gari an fara yayi irin lumshi ɗin nan, ana tunanin alkiyama ce, juma'a ce, jama'a an fara tuba, ana ta istighfari. Sai jama'a ku daina tuba, ku daina tuba, gajimare ne, ba matsala ba ne ba. To shikenan a wannan abin da Abu Jahl kenan. Bayan yayi wannan, sai aka to a dakata a bari sai ranar ta zo, idan ya tabbata haka ne to shikenan. Aka bari wannan ranar da ya faɗa, ranar Laraba da Mamun Bala ce.
Laraba na yi, malam, sai ga wasu sun hau kan dutse, jira ake a ga bullowar rana, a ga kuma zuwan nan bayan Allah. Mutanen Abuja sun hau sama, wayannan sun hau kan dutse, wannan sun hau kan bishiya. Can sai ga manzon Allah, sai ga wannan abin da manzon Allah ya faɗa ya fata ya tabbata. Su ba su gano ba, sai suka fara cewa to ga rana. Su na kasa kuma suka ce a to ga kuma raƙumi, ga raƙumi. Sai a duba a gani wanda annabin ya faɗa ne mai wannan algarara guda biyu. Aka ce ido me a idon ku ne, gashi a fili. To saboda haka a nan wajen abubuwa da yawa sun faru. An yi wa manzo Allah tambayoyi haka marasa kyau irin wannan, saboda tambaya game da me ya faru a Isra'i da Miraji. To da aka samu labarin Miraji, wani ya zo wajen annabi ce, annabi, daga kafa ka. To sai annabi ya daga kafa. Dama mun karanta la ma qala la qadu illa bi tashahhudi. Sai to daga ɗayar, sai annabi ya sauke wannan, sai daga ɗayar. Sai ce a so nake ka daga guda biyun in gansu guda biyu a sama. Manzo ya ce to ai ne haka sai in faɗa ai. To shikenan sai shi wannan bawan Allah ce a kace kuma ka je sama. Sai ce to wata ba za ka gane ba, amma je ka gurin Sayyidina Ali ya maka bayani. To yayi ko to wajen Sayyidina Ali, ya samu Sayyidina Ali a cikin mutane a ƙofar gida, ya ce masa kaji kaji, so nake ka bani labarin yadda abin yake. Sai annabin ne turo ka maka bayani? Sai eh ƙwarai. Sai to ina zuwa. Sai ya shiga gida, sai zai ɗauko takobi kawai. Yana zuwa kafin ka ce mai sai sare maka kai. Shi ne mutum suka ce a ya kai haka? Aliyu ya ce a annabin wanda shine afsau man daga bidadi ya mutum bayani ya kasa ganewa, ni ne mutum bayani ya gane? Ita ai bayani na kenan ni. Eh, bayani na kenan kawai zai gane a haka. Eh, to Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin. Kuma hanyoyin da alƙali yake bi yanzu, musamman kan hadisin na Aisha da aka faɗa yanzu, na cewa na Aisha a lokacin da take cewa ban rashi jikin manzon Allah ba, sai ce take alƙali ke cewa to ai a lokacin ma ta yi ba amma a haife ta ba, ko a'a in ma tana shi ba ta cikin shekarar da za ta iya kiyaye me ya faru. Kuma ana ba da labarin na manzon na Aisha annabi ya tare da ita a Madina, wannan ko abin ya faru a Makka. Kaga duk wannan ya nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba kenan. To irin wannan akwai hanyoyin da ake gane, musamman shi Isra'il nan da Miraji, an samu hadisai da yawa wasu wanda suke ba su inganta ba. Misali kamar hadisin da zaka zo suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'il nan da Miraji, ya ci tafata aljanna, ya dawo ya kwanta da Nana Khadija, sai aka samu cikin Nana Fadima, Allah ya daɗe ita. Wai sai aka ce wannan ne yasa Nana Fadima ba ta yin haila, saboda ita daga tafa aljanna ce. To su masu faɗa wannan magana kamar suna so su ce sun ba wa Nana Fadima daraja, bayan kuma sun tauye mata daraja, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi aljanna. Saboda a samu Nana Fadima daga Annabi take, ba daga tafa aljanna ba. Yawa kuma sannan har ila yau a lokacin da aka yi Isra'i da Miraji, Nana Fadima ai wata ruwaya ma ta zo, mala'ikan da ya zo Nana Fadima ya tura wajen manzon Allah. Saboda haka tana nan aka Isra'i da Miraji, saboda haka ba zancen an haife ta daga baya. Allah ya sa mu dace. Amin.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه جل وعز.
Amma ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau ubangijinsa madaukakin sarki, marigaya sun ƙara wa juna sani cikin ta.
واختلف السلف وأنكرت وعائشة
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta yi inkarin ganin manzon Allah cewa ya ga Allah.
حدثنا أبو الحسين سراج بن عبد الملك.
Abul Husaini Siraj dan Abdul Malik ya zantar da mu, mai kiyayewa da hadisi da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
الحافظ. قراءتي قال حدثني
Yace babana ya zantar da ni
وأبو عبد الله بن
da Abu Abdullahi dan Attabin malamin furu'a suka haɗu suka ce
قال حدثنا القاضي يونس بن مغيث.
Yace alƙali Yunus dan Mugisu ya zantar da ni.
قال حدثنا أبو الفضل.
Yace Abul Fadl Saqaliyu ya yi mana hadisi.
قال حدثنا بن قاسم
Yace Sabitu Sabitu al-Bunani, wato Sabitu dan Qasimu dan Sabitu ya mana hadisi daga babansa da kakansa suka haɗu suka ce
عن أبي قال حدثنا عبد الله بن علي.
Abdullahi dan Aliyu ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Mahmud dan Adamu ya mana hadisi.
قال حدثنا وكيع.
Yace Waki'u ya zantan mana daga Ibn Abi Khalidin daga Amiru daga Masruq al-Ajdai cewa shi ya faɗa ga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ya mahaifiyar muminai,
عن ابن أبي عن عامر عن أنه يا أم المؤمنين هل رأى محمد ربه؟
Shin annabi Muhammad ya ga ubangijinsa?
قالت لقد قب شعري مما قلت.
Sai ta ce, Ta ce ainihin hatsi ga jikina ma ta tashi saboda abin da ka faɗa.
نعم. ثلاث.
Wato abubuwa guda uku wanda ya zantar da kai su ya yi garaje.
من حدثك بهن فقد كذب. من حدثك أن محمدا رأى
Wanda ya ce da kai annabi Muhammad ya ga Ubangijinsa ya yi garaje.
فقد كذب. ثم قرأت.
Sannan sai ta karanta al'ayata, wannan aya.
لا تدركه
La tudriku labsaru.
الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
وذكر الحديث.
Sai ya ambaci shi wannan hadisi.
وقال جماعة بقول عائشة رضي الله عنها.
Wasu jama'a sun ɗora magana da faɗin na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, wanda shine mashhuri daga Abdullahi dan Mas'udin.
وهو المشهور عن ابن مسعود. ومثله
Misalin wannan ya zo daga Sayyidina Abi Hurairata cewa Abu Hurairata ya faɗa, Kadai dai ya ga mala'ika Jibrilu ne.
أنه إنما رأى جبريل. واختلف عنه.
An yi saɓani anu gare shi.
وقال بإنكار هذا وامتناع رؤيته في الدنيا جماعة.
Wasu jama'u daga cikin malaman hadisi sun yi inkarin wannan da kuma hannuwar ganin Allah a nan duniya.
من المحدثين والفقهاء والمتكلمين.
Daga cikin malaman hadisi da faƙihai da malaman tauhidi.
وعن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa manzon Allah ya ga Allah da idaniyarsa.
أنه رآه وروى عطاء عنه
Adawu ya rawaito daga Abdullahi bin Abbasin cewa ya gan shi da zuciya ta sa.
أنه رآه وعن أبي العالية رآه بفؤاده
An karɓo daga Abul Aliyati cewa ya gan shi da zuciya ta sa har sau biyu.
مرتين. وذكر ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata cewa Abdullahi dan Umara ya aika wajen Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, yana tambayarsa, ya ce shin annabi Muhammad ya ga ubangijinsa?
أن ابن عمر أرسل إلى ابن عباس يسأله هل رأى محمدا قال نعم.
Sai ce ƙwarai ko ya gan shi.
والأشهر
Ka ga zance wanda yake mashuhuri da gare shi
أنه رأى ربه بعينه.
cewa ya ga Ubangiji da idaniya ta sa.
روي ذلك عنه من طرق.
An rawaito wannan da gare shi ta tabarko da yawa.
وقال إن الله تعالى اكتس موسى
An ya faɗa, hakika Allah ta'ala ya zabi annabi Musa da zance, ya zabi annabi Ibrahim da badadinta, ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ganin Allah.
وإبراهيم بالخلة ومحمدا وحجته قوله تعالى
Kaga hujjarsa a nan faɗin Allah ta'ala.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يري ولقد رآه نزلة أخرى.
Ma kazaba al-fuadu ma ra'i afatumarunahu ala ma yare wa laqad ra'ahu nazlatan nukhri.
قال الماوردي
Imam al-Mawardi ya faɗa, aka ce
قيل إن الله تعالى قسم كلامه
hakika Allah ta'ala ya raba zancen nan nasa da kuma wato ganin tsakanin annabi Musa da annabi sallallahu alaihi wasallama.
ولم فرآه محمد مرتين.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji har sau biyu.
وكلمه موسى
Annabi Musa ya zance da Ubangiji har sau biyu.
وحكى أبو الفتح الرازي
Abul Fatah Raziyu ya kaito da Abul Laysi Samarkandiyu ya kaito wannan hikaya da Kabul Habari.
وأبو ليث الحكاية وروى عبد الله بن الحارث
Abdullahi dan Haris ya rawaito
قال اجتمع ابن عباس وكعب.
ya ce da Abdullahi bin Abbas da Kabul Habari sun haɗu.
فقال ابن عباس
Sai Abdullahi bin Abbas ya ce,
أما نحن بني هاشم فنقول إن محمدا قد رأى ربه مرتين.
amma kaga mu Bani Hashim sai mu ce Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa har sau biyu.
فكبر كعب
Sai Kabu yayi kabbara
حتى جاوبته الجبال
har sai da duwatsu suka yi masa amsa amo.
وقال إن الله قسم رؤيته
Wa qala, ya ce hakika Ubangiji ya raba wato ganin nan nasa da kuma zancensa tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da annabi Musa.
بين محمد وكلمه موسى.
To sai annabi Musa ya zance da shi.
ورآه محمد.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gan shi da zuciya ta sa.
وروى شريك
Shariku dan Abi Namirin ya rawaito daga Abi Zar Gifari, Allah ya kare yadda gare shi, a cikin tafsirin ita wannan aya ya ce
عن أبي ذر تفسير الآية قال رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa.
وحكى السمرقندي عن محمد بن كعب
Imam Samarkandi ya kaito daga Muhammad dan Kabin Al-Quraziyu da Rabi'u dan Anasin
وربيع بن أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, shin kaga ubangijinka?
هل رأيت ربك؟ قال رأيته
Sai ce na gan shi da zuciyata, amma ban gan shi da idaniyata ba.
ولم أره وروى مالك بن
Maliku dan Yukhamira ya rawaito daga Mu'az dan Jabalin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa ya ce na ga ubangiji na.
عن معاذ عن النبي رأيت ربي. وذكر كلمة.
Sai ya ambaci wata kalma.
فقال يا محمد
Sai ce ya Rasulullahi, in ji Allah.
فيما يقتسم الملأ الأعلى.
Akan me jama'a madauka suke tattaunawa?
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
وحكى عبد الرزاق
Abdurrazzaq San'ani ya kaito cewa Hassan al-Basri ya kasance na rantsuwa da Allah.
أن الحسن كان يحلف بالله لقد رأى محمد
Ya ce wallahi haƙiƙa annabi Muhammad ya ga ubangijinsa.
وحكى وأبو عمر
Abu Umar Dalaman Kiyu ya kaito daga Ikrimata Maula ibn Abbasin.
عن وحكى بعض المتكلمين هذا
Shashin malaman tauhidi sun rawaito wannan mazhaba daga Abdullahi dan Mas'udin.
عن ابن مسعود. وحكى ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya kaito cewa Marwanu ya tambayi Abu Hurairata
أن مروان هل رأى محمد ربه؟
shin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai.
وحكى النقاش عن أحمد بن أنه قال أنا أقول بحديث
Imam Naqashi ya kaito daga Ahmad dan Hanbali cewa shi ya faɗa ya ce Ibn Abbas ya ce ni ina nan akan hadisin Ibn Abbas.
بعينه رآه.
Annabi ya ga Allah da idaniyarsa, ra'ahu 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 ya ta faɗa.
حتى انقطع نفسه.
Har sai da numfashin Ahmad dan Hanbali ya ɗauke.
يعني نفسه.
Yana nufin numfashin Ahmad dan Hanbali.
وقال أبو عمر.
Abu Umar ibn Abdul Barri ya faɗa.
قال أحمد بن
Ya ce Ahmad dan Hanbali ya ce Ya gan shi da zuciya ta sa.
رآه بقلبه. وجبن عن القول برؤيته في الدنيا بالأبصار.
Sai ya ji tsoron kada ya faɗi cewa ana iya ganin Allah a nan duniya da idaniya. Eh, saboda haka sai bai faɗa haka ba.
وقال سعيد بن جبير.
Sa'idu bin Jubairin ya ce
لا أقول رآه.
Ice ni ba zan ce ya gan shi ba, ba zan ce bai gan shi ba, a wato tawakkufi yake nan.
ولا لم يره. وقد اختلف في تاويل الآية.
Wato an yi saɓani a cikin tawilin ita wannan aya daga Abdullahi dan Abbasin da Ikrimata da Hassan al-Basri da Abdullahi dan Mas'udin.
عن ابن عباس وعكرمة وابن مسعود وحكي عن ابن عباس
An gaito daga Abdullahi dan Abbasin da Ikrima cewa ya gan shi da zuciya ta sa.
وعكرمة رآه بقلبه. وعن الحسن وابن مسعود
An rawaito daga Hassan al-Basri daga Abdullahi dan Mas'udin cewa ya ga mala'ika Jibrilu.
رأى جبريل. وحكى عبد الله بن أحمد بن حنبل
Abdullahi dan Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga babansa cewa shi ya ce wato ra'ahu manzala ya ga Allah.
عن أبيه أنه قال رآه. وعن ابن عطاء
An kabo daga Ibn Adayin a cikin faɗin Allah ta'ala
ألم نشرح لك صدرك.
Alam nashrah laka sadraka.
قال شرح صدره للرؤية.
Yace Ubangiji ya buɗi ƙirjin manzon Allah dan ganin sa.
وشرح صدر موسى.
Ya buɗi ƙirjin Annabi Musa dan zance da shi.
وقال أبو الحسن علي بن إسماعيل الأشعري
Abu Hasani Aliyu dan Isma'il al-Ash'ari ya faɗa.
رضي الله
Allah ya jin kai gare shi, jagoran Ash'ariya kenan baki ɗaya.
وجماعة من أصحابه
Da wasu jama'u daga cikin mabiyansa
أنه رأى الله تعالى
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da idaniyarsa da idan da yake kansa.
وعيني رأسه. قال كل آية
Yace ai duk wata aya da aka ba wa wani annabi daga annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
السلام وقد أوتي مثلها نبينا صلى الله عليه وسلم.
An ba wa annabin mu sallallahu alaihi wasallama misalinta.
وقص من بينهم.
Sannan an keɓanta daga tsakaninsu da bibita wannan na gani.
ووقف بعض مشايخنا
Shashin shehunnan mu kafa ya yi tawakkufi a cikin wannan magana.
في هذا وقال ليس عليه دليل.
Ya ce babu wani dalili mabayyani alayya aka yi nasa.
ولكنه
Sai dai sha'anin da lamarin halan ne an ya kuna ya kasance.
قال القاضي أبو الفضل
Alƙazi Abul Fadli ya faɗa, Allah ya gama daga gare shi.
والحق الذي لم تراء
Ya ce haƙiƙa zance na gaskiya wanda babu kokonto cikinsa
أن رؤيته تعالى في الدنيا جائزة.
cewa ganin Allah a nan duniya halan ne.
نعم أقلا.
A hankali.
وليس في العقل ما يهيلها.
Eh, domin a cikin hankali babu wani abu da yake kore ganin Allah. Eh, domin Allah samamme ne. Wallahu mawjudun wa ma fi zamtira wa kullu mawjudun yasihu an yura. Eh, babu kokonto a cikin samuwar Allah. To duk kuma samamme ashe ganin sa abu ne wanda yake mai yiwuwa.
والدليل على جواز هذا
Imam Alƙali ya ce kaga dalili a bisa ganin Allah a nan duniya
سؤال موسى عليه السلام لها.
Shine da Annabi Musa ya tambaya ce arni anzur ilaika. Eh, wa ƙauna Musa sa'ala ilaha an amriha lana gadan dalila ko. Eh, saboda haka ashe yiwuwar ganin Allah abu ne wanda yake tabbatacce. Kuma wa muhalin an yi jahala nabiyyun ma yajuzu ala Allah wa ma la yajuzu. Eh, ba zai yi a ce annabin Allah bai san abin da yake ya halatta ga Allah da abin da ya halatta gare shi ba.
Bari dai bai tambaya ba sai abin da yake halattacce, ba abin da yake korarre ba, sai dai aukuwa ta sa da kuma mushahada ta sa daga cikin gaibi ne,
ولكن وقوعه ومشاهدته الذي لا يعلمه إلا من علمه الله.
Wannan da babu wanda ya san shi sai wanda Allah ya sanar.
قال له الله.
To sai Allah ta'ala ya ce da shi, Lan tarani, ɗiƙa, ma'ana ba za ka iya ba, wala ta tamil ru'yati, ba za ka iya jurewa ganina ba.
لن تراني. أي لن ثم ضرب له مثلا.
Sannan sai ya buga masa wani misali na daga abin da yake mafi ƙarfi daga jikin Annabi Musa, mafi tabbatuwa, wanda shine dutse.
مما هو أقنى من وأثبت وكل هذا ليس فيه ما يهيل رؤيته.
To duk wannan baya babu abin da zai kore ganin Allah a nan duniya.
نعم، بل فيه
Bar dai a cikin wannan dai akwai halaccin haka a bisa jumla baki ɗaya.
وليس في الشرع دليل قاطع
Babu wani dalili yanke a cikin shari'a wanda zai kore ta ko kuma ya hana ganin Allah, domin dukkan saman me ganin sa halan ne, ba abu ne korarre ba.
على استحالتها ولا امتناعها إذ كل موجود فرؤيته جائزة غير مستحيلة ولا حجة لمن استدل على منعها
Babu hujja a bisa wanda ya kafa hujja a bisa cewa ba za a ga Allah ba, da faɗin Allah ta'ala da ya ce, Allah ya ce la tudriku labsar.
بقوله لا تدركه الأبصار. نعم، لاختلاف التاويلات
Saboda sabanin malaman da suka yi tawili a cikin wannan aya.
وإذ ليس يقتضي قول من قال في الدنيا استحالة.
Eh, domin abin da malamai suka faɗa, shi idraki ba shine gani ba, shi riskewa ne, wato kewayewa ne. Fassara hul fayramma bil ihada wa zaka qaulun bil huda anada. So zaka shi magana kewayewa da Ubangiji shine bi kulli shay'in muhidun. To fa kaifa yuhadu bihi? To wannan ba zai yi ba. To shine magana da ake yi.
وإذ ليس يقتضي قول من قال في الدنيا استحالة.
Ba sannan baya kore faɗin wanda ya faɗa a nan duniya wacce ai abin korewa ne, baya hukunta haka.
وقد استدل بعضهم بهذه
Shashin malamai ma sun kafa hujja da ita wannan aya afsa halaccin ganin Allah da kuma rashin koruwarta afsa jumla baki ɗaya.
على جواز وعدم استحالة وقد قيل لا تدركه أبصار الكفار.
Wasu malaman sun ce Yace al-absar ɗin nan wato muqayyada ce da absarul kufari, iya wato maganan kafirai ne ba za su ga Allah ba.
نعم، وقيل لا تدركه الأبصار.
A wasu malaman suka ce la tudriku al-absaru, ma'ana ta sa ba ta kewayewa da shi, shine fasar Imam Feramma.
لا تحيط نعم، وهو قول ابن عباس.
Shine faɗin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da shi.
وقد قيل لا تدركه الأبصار.
Wasu malaman sun ce al-absaru ba sa iya wato riske Ubangiji,
وإنما يدركه المبصرون.
Kadai dai masu gani ne ke ganin Allah.
وكل هذه التاويلات
To kaga dukkan wannan tawilai ba sa hukunta wato hana ganin Allah ko kuma kore ta.
لا تقتضي من ولا وكذلك لا
To haka nan babu hujja gare su da faɗin Allah ta'ala lan tare ni, da faɗin Allah tubtu ilaika, saboda abin da muka gabatar da shi,
لن تريني وقوله لما قدمناه ولأن ما ليس على الأموم.
Kuma dan cewa wato ita wannan ba ta cikin umumi, cewa ba za a ga Allah ba gaba ɗaya ba umumi ba ne ba.
نعم. نعم.
Eh, amun ne urida bil khusus.
ولأن من قال معناها
Domin wanda ya ce ma'anarsa lan tarani fi duniya, ba za a ganna a nan duniya ba, to ai kaga tawili yayi da ƙara duniya.
إنما هو وأيضا وليس فيه نص الامتناع.
Har ila yau Eh, a babu wani nasi na hanawa baki ɗaya.
نعم.
Eh, wa inna ma ja'a fi haqqi Musa, kada ta zo ne a haƙƙin Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
نعم. وحيث تتطرق التاويلات
Ta kuma hanyar da tawili yake zama yana tafarkantuwa,
وتتسلط الامتمالات
ya zamanto kuma ana samun ihtimali kala kala.
وليس للقطع إليه سبيل.
To babu ba tafarki zuwa yanke a cikin magana.
وقوله تبت إليك
Amma faɗin Annabi Musa tubtu ilaika,
أي سؤالي ما لم
ma'ana na tuba daga wato tambayar da abin da ba kaddara gare ni ba.
نعم. وقد قال أبو بكر الغزالي.
Abubakar al-Huzali ya ambata a cikin faɗinsa Lan tare ni,
لن تريني. أي ليس لبشر أن يطيق أن ينظر إلي في الدنيا.
Ma'ana ba zai yi ga ɗan adam ba ya zama ya samu damar iya gani na a nan duniya.
وأنه من نظر إلي مات.
Kuma cewa wanda ya duba zuwa gare ni zai mutu a take.
وقد رأيت لبعض السلف
Na gani daga shashin marigaya da malamai wani majinkirta abinda ma'ana tasa ta zama cewa ganin Allah a nan duniya Abu ne wanda yake korarre saboda raunin tarkibin 'yan duniya da ƙarfinsu,
والمتأخرين ما معناه أن رؤيته ممتنعة بدافع تركيب أهل الدنيا وقواهم وكونها متغيرة
sannan da kasancewa ita duniya ɗin mai canjawa ce, karan bara ce ga aibobi da kuma ƙarewa,
عرضا للآفات والفناء ولم تكن لهم قوة على
saboda haka ba su da ƙarfi a bisa ganin Allah.
فإذا كان في الآخرة وركبوا تركيبا آخر
Amma idan an je lahira aka yi musu tarkibi wani tarkibin daban, aka ƙara aka arzuta su da ƙarfi tabbatacce wanzajje,
ورزقوا قوى ثابتة باقية وأتم أنوار أبصارهم
sannan aka cika hasaken nan na ganinsu da zukatansu, sai su samu ƙarfi da ita a bisa ganin Allah.
وقلوبهم قووا بها على وقد رأيتنا وهذا لمالك بن أنس رحمه الله.
Hakika na ga katarnin wannan ga Maliku ɗan Anasu, Allah ya jin kai gare shi, yake cewa ya ce ba za a ga Allah ba a nan duniya, domin dai Allah wanzajje ne,
قال لم ير في الدنيا لأنه باقي ولا يرى الباقي بالفاني.
Ba ku a ganin wanzajje da abin da yake mai karewa.
وإذا كان في الآخرة ورزقوا أبصارا
Idan ko mun je lahira aka azarta mu wato maganai baƙiyatin wanzazzu, To sai wanzajje ga wanzajje.
رؤيا الباقي بالباقي. وهذا كلام
Imam Alƙali ce wannan zance ne kyakkyawa daddada,
مليح وليس فيه دليل على استحالة
amma kuma shi ma babu dalili a bisa korewa
إلا من حيث ضعف القدرة.
sai daga wato ta ɓangaren raunin iko.
فإذا قوى الله
Ta'ala man sha, idan Allah ta'ala ya karfafi wanda ya so daga cikin bayinsa, ya ba shi iko a bisa ɗaukan nauyin ganin Allah, to wannan ba zai hannu ba haƙƙi nasa.
وأقدره لم يمتني وقد تقدم ما ذكر في قوة بصر موسى ومحمد صلى الله عليهما.
Abin da aka ambata ya gabata a cikin ƙarfin ganin Annabi Musa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da zarcewar riska ta su da ƙarfi na Ubangiji da aka ba su ita saboda riska abin da suka riske shi da ganin abin da suka gan shi.
ونفوذ إدراك بقوة منحها إدراك ما ورؤية ما والله أعلم.
Allah ne masani.
وقد ذكر القاضي أبو بكر
Alƙazi Abubakar al-Baƙillani ya ambata a cikin tsatsakin amsoshin da ya bayar a bisa ayoyin nan guda biyu na la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara da kuma maganar lan tarani in bayan ya ce arni anzur ilaika.
في أثناء أجوبته عن الآيتين ما معناه أن موسى عليه السلام
Yace ma'ana ta sa cewa Annabi Musa alaihi salam ya ga Ubangiji,
ولذلك كر صائقا.
To don haka ne ma ya faɗi yana mai suma.
وأن الجبل رأى
Shi ma kansa dutsen ya ga Ubangiji, shi sa ya zama to riddigagge saboda wata riska da Allah ya halitta gare shi.
فصار بإدراك واستنبط ذلك
Imam Alƙali wato Abubakar al-Baqillani istinbadin wannan.
والله من قوله ولكن انظر إلى الجبل.
Allah ne masani daga faɗin Allah ta'ala Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani.
ثم قال ولما تجلي ربه للجبل جعله دكا وكر موسى صيقا.
Sannan sai ya ce Falamma tajalli rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa.
وتجليه للجبل
Tajallinsa da yayi lil jabal ga wannan dutse shine bayyana sagalahu gare shi har sai da ya gan shi a bisa wannan magana.
هو ظهوره على فقال جعفر بن محمد
Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru ya faɗa ya shagaltar da shi bil jabal da dutse har sai da wato ya tajalli ya bayyana.
شغله بالجبل حتى تجلى ولولا ذلك لما
In ba dan haka ba to da sai ya zama a wannan lokacin Annabi Musa da sai ya zama to wannan suma da yayi zai zama ya zarce bila ifaqatin ba tare da farkawa ba.
وقوله هذا
Fadansa da yayi wannan yana shiryawa a bisa cewa Annabi Musa ya gan shi.
وقد وقع لبعض المفسرين
Hakika ya auku wato da shashin masu tafsiri a cikin a sha'anin dutsen nan da ake magana cewa dutsen fa ya ga Allah.
أنه رآه وبرؤية الجبل له استدل من قال برؤية محمد نبينا له.
To wani wasu malaman suka ce ah to dutse ma ya ga Allah, annabi kuma ya kasa ganin Allah. Eh, suka wada to tunda dutse ya ga Allah to annabi Muhammad ma kuma babu shakka zai ga Allah ga Allah.
إذ جعله
Domin ya sanya shi dalili ne a bisa halacci.
ولا مرية في الجواز.
Babu kokonto ku a cikin halaccin haka.
إذ ليس في الآية نص
Domin a cikin ayoyin nan babu wani nassi da ya hana.
وأما وجوبه لنبينا
Amma tabbatuwa haka ga annabi sallallahu alaihi wasallama
والقول بأنه رآه بعينه
eh, da kuma faɗin cewa ya gan shi da idaniyarsa.
فليس فيه قاطع
To babu wani nassi yanke aidan har ila yau, babu wani nassi, domin dai abin dogaro fiye a cikinsa
ولا نص إذ المؤول فيه على آية.
النجم.
Absa ayoyi guda biyu na wan najami.
والتنازع فيهما.
Imam Malik wato Sune ma kazabal fuadu ma ra'a da wala qad ra'ahu nadatan ukhra. To ce wa tanazu fihi ma ma'surun. Kai kawo a wajen malamai game da shi wannan abin da ake nufi an rawaito shi.
والاحتمال لهما ممكن.
Sannan kuma wato ɗaukan nauyi, ɗaukan fassarori lahuma ga wannan ayoyi guda biyu mumkin tabbatacce ne.
ولا أثر قاطع متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم بذلك.
Babu wani nasi yanke wanda yake mutawatiri daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bi zalika da wannananka.
وحديث ابن عباس خبر
Eh, shi kuma hadisin Abdullahi bin Abbas labari ne amsa kudurinsa sai tabbatar da cewa Annabi ya ga Allah.
عن اعتقاده لم يسندوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ma bai jingina shi zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
ويجب العمل باعتقاد.
Ballantana aiki ya zama ya wajaba da itikadin abin da ya tattaro.
ومثله حديث أبي ذر في تفسير الآية.
A nan alƙali yana nuna mana shi ma tawakkufi yayi akan mas'alas. To amma akwai hadisi da ya kawo shi wanda bai karasa shi ba. Cewar Annabi sallallahu hadisin Tirmidhi ya rawaito shi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, shine yake cewa rawa Malik bin Yukhamira an Mu'azin an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ra'aytu rabbi wa zakara kalimatan. Kalimatan din shine fi ahsan suratin. Naga Ubangiji na fi ahsan suratin. Malamai suka ce to abin da ake nufi a nan, manzala ya ga ubangijinsa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ahsan suratin. Yayi ado a lokacin shi manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a haka. To da ya ga Allah shine har aka yi abin da aka yi haiki tambayar sa fi ma yakhtasul malawul ala. To yake tambayar sa a fil kafarati, ya faɗa abubuwa a cikin sa da yawa. To wannan hadisi hatta masu kore ganin Allah, har Ibn Taymiyyah da kansa ya tabbatar da cewa babu shakka Annabi ya ga Allah. Sai ya kafa hujja da wannan hadisin saboda wasu dalilai kuma wanda wannan ba shine mahallin faɗarsa ba, amma dai ala iya halin a ganin manzon Allah da Allah tabbataccen abu ne. Eh.
وحديث معاذ محتمل بالتاويل.
Yace kaga hadisin Mu'azu wa shi ma akwai ihtimali na tawili.
نعم، وهو مضطرب الإسناد.
Sannan isnadin sama akwai idrabi.
والمتن.
Matanin ma akwai idrabi.
وحديث أبي ذر الآخر مختلف
Sannan hadisin Abu Zar al-Ghifari ɗaya hadisin shi ma akwai ikhtilafi cikinsa, akwai saɓani, akwai ihtimalin fassara, akwai iskali cikinsa.
محتمل مشكل فروي نور أنا أراه.
Sai aka rawaito nurun nurun anna arahu.
نعم.
Akwai ruwayar da aka yi haka, ai haske ne, ya zan yi na gan shi?
نعم.
To kaga shi ma wannan hadisin ko da an ce nurun din ne, to ai Allah ba haske ba ne ba. Yawwa, hatta da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, malamai sun gaya mana abin da ake nufi, Allah mai haskaka sammai da kasai ne. Eh, ba wai shine haske ba, domin shi Allah ba shi da kini, ba shi da kishiya. Idan ka ce Allah haske ne, ai akwai kishiya kenan, shine duhu. Sadaka Allah ba haka ba ne ba.
وحكى بعض شيوخنا أنه روي نوراني أراه.
Shashin shehunan mu sun hakaito cewa an rawaito ita wannan kalma da ta zo cikin Sahih Muslim, nurun anna arahu ɗin nan, nuraniyun arahu, ma'ana shamakinsa na haske ne, arahu na gan shi.
نعم. وفي حديثه آخر سألته فقال رأيت نورا.
Ya zo a cikin ɗaya hadisin, na tambaye shi, sai ce na ga haske, in ji manzon Allah.
نعم. وليس يمكن الاحتجاج بواحد منها
Ya ce ba zai yi a kafa hujja da ɗaya daga cikin wannan ba afsa ingancin nan na gani.
على صحة الرؤية، وإن كان الصحيح رأيت نورا
Imam Alƙali ce idan ya tabbata cewa a ra'aitu nuran, na ga haske,
فهو قد أخبر أنه لم يرى الله تعالى، وإنما رأى نورا منعه وحجبه عن رؤية الله تعالى.
to ai kaga ashe ya ba da labari cewa bai ga Allah ta'ala ba, kadai dai ya ga wani haske ne wanda wannan hasken ya hana shi, ya yi masa shamaki a bisa ganin Allah ta'ala.
وإلى هذا يرجع قوله نور أنا أراه.
Izuwa wannan ne zancensa yake komawa cewa nurun haske ne an na arawa, ya zan gan shi. To wannan a maganganu kenan na malaman hadisi. A ba babu saɓani a wajen malaman zukata cewa manzon Allah ya ga Allah bi ainai ra'asi. Manzon Allah sallallahu ya ga Allah kai tsaye, ba wata magana. Wannan ba a saɓani ba, duka malaman sufaye suna kan wannan aqida cewa manzon Allah ya ga Allah. Saboda me? Saboda wancan dalilan da aka kafa hujja da su a baya, irin wato abubuwan da Abdullahi bin Abbas ya faɗa da wato abubuwan da Ahmad dan Hanbali da kansa. Kaga Ahmad dan Hanbali da kansa shi ma ya tafi akan cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa kuru-kuru ya ga Allah. Wannan wata baiwa ce banda manzon Allah ba wanda aka yi wa wannan. Eh, Allah ya sa mu dace. To kuma yau gashi muna cikin bayani cikin wato abin da ya shafi Isra'i da Miraji. Kuma mun yi wasu baki manya guda biyu. Akwai Malam Muhammad Al-Kabir Zango, babban malamin nan dattijo, eh, mai shekaru da yawa. Sannan kuma har ila yau mun samu bakuncin babban madihin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawa jama'a suna son su gan shi da idon su. To yau gashi ya zo wannan makaranta mai girma. Allah ya saka masa da alkhairi a Sheikh Sayyid Hafiz Abdullah, wanda kowa ya san da waƙoƙi da ga san shi kansa nan za a ce waƙa nawa kai wa annabi bai sani ba. Saboda haka sun halarci wannan makaranta ta mu, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu a cikin ladan da baki ɗaya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أي كيف أراه مع حجاب النور المغشي للبصر.
Yace Ma'ana ya zan in gan shi tare da wato shamaki wanda yake na haske wanda ya lulluɓe ido.
وهذا مثل ما في الحديث.
To kaga wannan misalin abin da ke cikin ɗaya hadisin ne.
حجابه النور.
Shakamakin wato shamakin shine hasken.
وفي الحديث
Ya bo a cikin ɗaya hadisin ya ce ban gan shi da idaniyata ba, sai da sha'anin da lamarin na gan shi da zuciyata sau biyu.
لم أره ولكن
Sai manzon Allah ya karanta
ثم دنا فتدلى.
Summa da na fata dalle.
والله تعالى
To Allah ta'ala mai iko ne a bisa halittar riska wannan da yake cikin gani a cikin zuciya, Ko kuma kai fasha a yaye zo.
على خلق الإدراك الذي في أو كيف شاء.
Wato kaga a nan abin da yasa ga malamai suna ta kakkaucewa cewar saboda akwai ɓata gari da suke shiga cikin al'amura. Shi sa za mu ji mai Badawul Amali yana cewa a wato shi Allah ba a ganin sa. Wa man qala fid dunya yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marrada. Yau wanda ya ce ya ga Allah a duniya da idansa, to wannan zindiki ne, yayi shishigi ya kuma ƙetare iyaka. So to duk wannan kofofin ake so a toshe. Shi yasa zaka to yanzu a haƙƙin manzon Allah ma ana kai kawo, to ina kuma ga wani mutum da ce ya ga Allah? To wannan shine abin da su suke faɗa. To amma za mu ji kuma akwai lafuza na sufaye cewa sun ga Allah. To wannan ganin ba irin ganin da ake yi wa kake yi wa ɗan uwanka ba ne ba. Wani gani ne daban da ake kiransa muraqaba da mushahada, ba irin wannan ganin ba ne ba. Shi yasa lokacin da aka ce a zamanin Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya da shi, aka ce ga wani mutum ya ce ya ga Allah, ana ta ƙoƙarin za a kashe shi, zindiki ne. Sai aka ce ku ƙyale shi tukunna mu fara zama da shi. Aka zo gaban Sidi Abdul Qadir sai tambaye shi, kai ka ce ka ga Allah? Yace eh. To ya kai ka ga Allah? Domin shi Allah ba a ganin sa da basaru, sai dai a gan shi da basiratu, shine ganin sufaye. Shi basaru shine ido, gani na ido. Basiratu kuma gani na zuci. To shine wanda sufaye suke wa Allah. To sai ya ce shi ya gan shi da ido. To da aka zo da shi gaban Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya kara yadda gare shi, sai ce ya kai ga yamin yadda kai Allah? Sai ce ai in qalaba basari fi basirati fasirtu kulli basaran fara'aitu man laysa kamithlihi shay'un. Sai ce ai basaru nawa, idan nawa shine ya inqilabi ya koma cikin basira ta cikin zuciyar. Saboda haka sai na narke baki ɗaya, sai na zama ba ni sai gani kawai. To ta haka na ga man laysa kamithlihi shay'un. Sai da buƙatar ce ku ƙyale shi, wannan ya ga Allah da gaske, ba irin wannan ganin da ake magana na inkari ba ne ba.
أو كيف شاء.
Ko a yadda ya so.
لا إله غيره.
Ba abin bauta da gaskiya in ba shi ba.
إن ورد حديث
Yace idan hadisi ya zo da nassi wanda yake bayyananne a cikin wannan babi cewa manzon Allah ya ga Allah, to sai a kudirce, kuma wajibi a tafi zuwa gare shi, domin dai ganin Allah ba zai zama abin korewa ba.
وجب المسير إذ لا استحالة لا مانع
Babu wani abin da zai hana ka da yin yanke wanda zai raddin wannan magana.
والله
Ubangiji shine mai gamdakatar.